Kira 'yan majalisunmu ne, edita, yadda suka fara tsayawa tsayuwar daka cewa wannan garan bawul ɗin na wato na haraji, musamman ɓangaren da zai cutar da arewa ya raya Lagos, ba su yarda da shi ba. To lalle ne in suka shiga shekaran nan, duk wani tirzawa da murza gashin baki da fadar shugaban ƙasa zai yi, su yi tsayuwar gwaman jaki su ce ba su yarda ba.
Idan wallahi azim muka yi na ɗaya, ya zo ya ga shekara 4 ya ƙara neman wata hudun, ba a bashi dama ba. Wani ma izo shi ma bai yi abin da ya dace ba, an ƙara tsaye da shi a shekara 4. Wallahi azim in aka yi uku a jere sai an canza.
To bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa a wata ranar ta Lahadi daren Litinin a wani shirin na Fashin Baki. Yau ranar 5 ga watan Rajab, hijiran manzo sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wanda ya daidai da ranar 5 ga watan ɗaya, wato watan Janairu, miladiya haihuwar Annabi Isa na da shekara 2025 idan lissafin ya inganta. Edita Naziru, barka da shigowa. Kamar yadda masu saurare za a kuke gani, muna tare da edita Mika'il Abubakar, wanda shine wato tsohon editan BBC a Najeriya kuma tsohon babban editan Daily Trust, wato wannan dai babbar jaridar da muka sani a Najeriya. Kuma muna cikin fara gabatarwa ga edita Jafar Jafar ya shigo, wanda shi kuma shine babban editan gungun jaridun Daily Nigerian. Kuma edita Naziru, na fara cewa ne da na ce 5 ga watan Rajab sai na tuna kaga kenan azumi tsakaninmu da azumi ƙasa da wata 2.
Wannan gaskiya ne.
Allah, ana cewa shekara kwana, kamar yau aka gama azumin bara.
Wallahi.
A nan akwai bikin sabuwar shekara da suke yi ɗin nan a wannan a Central London, a nan a South Bank. Mukan kalla a TV. To mun kunna TV, mun kunna BBC wannan shekarar, sai Kulsum ta jiyo take ce mun kamar yau fa aka yi na muka kalli na last year. Na ce mata ai haka dama yanzu lokaci kamar tun kuɗa shi ake.
Wallahi tallahi.
Shekara kwana.
Haka. To Allah ya sa mu dace, a ba mu shekaru masu albarka waɗanda suka yi saura. Muna kuma roƙon Allah ya kai mu azumi lafiya, ya kuma karɓi ibadun da za mu yi a cikin azumi idan ya kai mu ɗin. Ga waɗanda Allah zai karɓi rayuwarsu kafin azumin, muna fata Allah ya ba mu a ikon aikata kyawawan ayyuka, wato ya zama mafi kyawun ayyukan mu su ne na ƙarshe ƙarshen su. Allah ya samu. Na san masu saurare sun ga sanarwar da ta gabata akan manyan maudu'anmu guda uku yau. Arewa ina mafita ta zama maudu'i ne wanda duk mako mukan yi ƙoƙarin tattaunawa, amma ba duka mako muke samun tattaunawa a kai ba saboda lokaci yakan ƙure saboda muhimmancin waɗansu maudu'an. Shine maudu'i na uku yau ma. Za mu kuma duba shirye-shiryen tattalin arzikin shugaba Tinubu a shekara ta 2025 nan da muka shiga, wanda zai sa mu sake tattaɓa waɗansu abubuwa a cikin kasafin kuɗi da aka gabatar, da kuma maganar wato garan bawul ga haraji da aka yi ƙoƙarin yi wanda ya jawo kace na ce musamman tsakanin arewacin Najeriya da gwamnatin tarayya ɗin, wanda har yanzu abin wato ka iya cewa tsuguna bata ƙare ba, tun da wancan lokacin dama mun faɗa cewa magana fa ba ƙarewa ta yi ba, magana ce da za ta dawo, gashi kuma har ta dawo tun daga farko-farkon shekarar. Wannan ne maudu'inmu na biyu, amma maudu'inmu na farko ya jibanci alaƙar zamantakewa ne tsakanin Najeriya da Nijar, ko in ce al'ummun Najeriya da Nijar, wanda mun saka wannan maudu'i ne domin abubuwan da suka faru tun daga lokacin da shugaba Tchiani na Nijar ya yi maganganun da ya yi, ya zargi waɗansu daga manyan wato shugabannin Najeriya akan wato haɗa kai da maƙiyan Nijar ɗin, kamar yadda yake gani cewa suna so su kawo wato rashin zaman lafiya ko kuma su jaza rashin zaman lafiya a Nijar ɗin.
Wancan makon mun tattauna kalaman shi shugaba Tchiani ɗin da abin da gwamnatin Najeriya ta ce, har ma kuma muka miƙa goron gayyata cewa muna ganin akwai ƙarin bayani da ya kamata ya yi kuma a fito da hujjoji, saboda in mutum ya yi da'awa shi ya kamata ya fito da hujjoji. Kuma muka ce ƙofar fashin baki a buɗe take, kuma tunda kuwa gamin mu uku kun san ba a karɓi wannan goron gayyata ba. Amma bayan mun sauka akwai abubuwan da ni ban lura da su ba, edita Naziru da Jafar, ni ban san ko ku kun lura ba, amma bayan mun sauka sai na fahimci ashe maganan nan ta yi matuƙar rurucewa a kafafen sada zumunta. Sai na fahimci wato ita maganar da shi shugaba Tchiani ya yi, sai na ga wato waɗansu daga ɓangaren Najeriya sun yi munanan maganganu akan Nijar, haka waɗansu 'yan Nijar sun yi munanan maganganu akan Najeriya. Kuma wato tun ina ganin cewa 'yan social media ne matasa wanda hankalinsu bai kai ba suke shirmansu, sai na ga hatta waɗansu malamai daga ɓangarorin sun shiga, kuma su ma sun yi maganganun da zaka ce ba su dace mai hankali ma ya yi su ba, bare mai ilimi, bare kuma mai ilimin addini.
Haka.
Kuma wato wannan ne za mu tattauna wannan makon, domin wato akwai abubuwa da yawa da suka haɗa mu da jamhuriyar Nijar. Abu na farko shine Allah ya san me yasa ya haɗa mu a matsayin makota, wanda in ka duba a tarihi shekaru 100 da suka wuce ko ma ƙasa da wannan, za ka ce arewacin Najeriya da Nijar duka guri ɗaya ne kafin turawan mulkin mallaka su zo su yanki wani ɓangare na Nijar, Faransa ta yi mata mulkin mallaka, su yanki wani ɓangare na Najeriya, turawan Ingila su yi musu mulkin mallaka, sai kuma su raba mu ƙasashe biyu daban-daban su tafi su bar mu. To in ka duba su kuma makota ba a iya taɓa canza su.
Malam Nasiru yana dako da a bayan fage yana so
Okay. To in ka duba su kuma a gaskiya ban gan shi a nan ba. In ka duba su kuma makota ba a iya canza su, ina ko ya fita ne zai sake dawa, ban gan shi ba. Su kuma makota ba a iya canza su. To kuma mu alaƙa tsakanin mu da Nijar, musamman mu 'yan arewacin Najeriya, ya fi ƙarfin makotaka ma. Saboda harshen da muke harshe ne guda ɗaya. Addininmu addini ne guda ɗaya, kuma shine mafi muhimmancin abin da ya haɗa mu. Su musulmai duk inda suke ma, addini ya koyar da mu cewa ko da akwai bambancin harshe, akwai bambancin launin fata, akwai bambancin tarihi, su al'umma ne guda ɗaya. To bare kuma mu ba iya wato addini ya haɗa mu, makotaka ta haɗa mu, yare ɗaya muke yi, al'adunmu iri ɗaya ne. To kaga in aka zo ana maganar wato jami'an gwamnati, to bai kamata kuma mu yi maganganun da za su iya lalata wannan alaƙa da aka yi shekaru aru-aru ana yi ba. Amma edita, bari in fara daga waɗansu daga abubuwan da na lura da su, kila kuma kun gansu, da ya kamata mai tsokaci a kai. Ina ganin asalin wato bayan shugaba Tchiani ya yi magana, akwai 'yan Najeriya da suka yi maganganu. Kuma a fahimtar da na yi, ɗaya daga cikin maganar da tafi kowace ɓata wa su 'yan Nijar rai su ne maganganun da wani maroƙi ya yi daga ɓangaren Najeriya, wanda a ciki ya yi maganganu da za ka iya cewa cin fuska ne ga shi shugaban Nijar. Yana cewa yana ɓoye a banɗaki, yana cewa takalmin shugaban da ya sauke ma sai ya kada shi, da dai sauran maganganu. Har ma yake cewa ya bashi kamar waɗansu kwanaki, idan bai sauka ba zai yi kaza, zai yi kaza, wanda wannan shi ya tunzura mutanen Nijar, musamman matasa waɗanda suke social media, sai suka zo su ma suka yi ta maganganu, wanda a ciki waɗansu har ma suke jam'i. To haka kuma sai ya zama kowa ya shigo da ɓangarorin biyu duka. Ɓangaren Najeriya aka samu wasu matasa 'yan social media suka yi maganganu na ɓatanci, na cin fuska, na zage-zage, zagi irin na 'yan tasha, kuma waɗansunsu suka yi gama gari ga mutanen Nijar. Haka su ma daga ɓangaren Nijar aka samu irin wannan 'yan social media suka yi irin wannan maganganun na banza, na zage-zage da cin fuska, waɗansunsu suka yi gama gari ga mutanen Najeriya baki ɗaya. To da na ga wannan, gaskiya hankali na ya tashi, saboda idan 'yan siyasa suna magana ko shugabanni suna magana tsakaninsu, wannan ba zai shafi alaƙar mu ta mutum da mutum da muke a tsakaninmu, wanda musamman mu irina a irin waɗanda jihohinsu suka zo daga ɓangaren boda, wato muke da makotaka da Nijar, mu da muka taso tare muka ga al'ummun nan. Kuma yana da wuya ka ga wato in ka zagaya gidaje za a ga mu musamman a jihar Yobe, musamman arewacin jihar Yobe, gidaje da yawa akwai 'yan Nijar suna auren 'yan Najeriya, 'yan Najeriya suna auren 'yan Nijar.
Na tabbata haka abin yake a Jigawa da wasu ɓangarori na Katsina, wasu ɓangarori na Sokoto da sauransu. Haka kuma a tarihi
Kano ma.
Kano ma.
A Kano ma ko? Yawwa, da zan ce a tarihi a Kano mun san masu kuɗi da yawa da masu faɗa a Najeriya wanda
da ake aro buzaye ba.
Nijar ne. To amma sai na matasa suna wannan, to sai hankali na ya dinga tashi. To amma ba wanne ya fita da mun hankali ba. Sai na ga malaman addini, ba fa malamai na boko ba kawai, malaman addini waɗanda suke hawa mimbarin addini suke koyar da addinin Allah, sun hau mimbarin kuma suna maganganu na ɓatanci. Bari in kawo misali biyu. Na farko, akwai wani da na gani daga ɓangaren Nijar. Rantsuwa yake da Allah a wani guri da ya kama da masallaci inda yake wa'azi, yana cewa wai ɗan Najeriya bai ɗau ɗan Nijar a matsayin mutum ba. Rantsuwa yake da Allah yana cewa wai ɗan Najeriya bai ɗau ɗan Nijar a matsayin mutum ba. Mu ko ba mutane muke ganin 'yan Nijar ba, 'yan uwanmu na jini muke ganin su. 'Yan uwanmu na addini muke ganin 'yan Nijar, kuma ni duk ɗan Najeriya da na sani ba wanda nake na san yana yi wa ɗan Nijar wani irin kallo mara. To har ma aka zo har kuma magana tashi ta yi rurucewar da har ya kira sunan wasu malaman Najeriya yana cewa wai in suka je Nijar ana girmama su, ana ba su kaza, ana ba su kaza, wai amma idan malaman Nijar suka zo Najeriya ba irin wannan wato treatment ɗin ake ba su ba. A ciki har ya lissafo malamai uku wanda duka na san su, na san alaƙar su, kuma dukansu sun san ni, wa musamman biyu daga ciki sun san ni, muna alaƙa kuma muna alaƙa mai kyau, kuma na san suna mutunta juna. To a ɓangaren Najeriya kuma na ga wani shi ma ya zo, wato yana kiran kanshi malami, don shi wannan ni ban ma san shi ba, yake cewa wai 'yan Nijar su bar Najeriya, 'yan Najeriya su dawo daga Nijar, wai shugaba Tchiani ya ce wai zai gina katanga tsakanin Najeriya da Nijar. Ban san ko yayi wannan maganar ko bai yi ba.
Ba na jin. To ko danga kara wallahi bai da kuɗin da zai iya gina.
To kaga A'a, ba ma
Amma dai ta yaɗu gaskiya kuma a social media, ni ba ban ji san da ya faɗa ba.
Magana ta yaɗu,
Ba ma social media ba, har a kasuwa ana ta tattauna magana.
Bari in misalta fa tafiyar, kaman fa daga Kano ka je Lagos sau ɗaya, ka je ka kai rabi ɗaya da rabi, shine fa katangar da za a yi kenan tsakanin Nijar da Najeriya, shine fa tsayin katangar.
A Wato Amurka ma ta kasa yin katanga tsakanin Afirka.
Ko Najeriya ba ta iya yin dangar kara daga Kano har Lagos ba.
To dai ba wannan magana ce ma ta dame ni ba ni edita, abin da ya daman shi wannan wanda yake kiran kanshi malami sai ya ɗau wannan maganar yake cewa 'yan Najeriya su bar Nijar, 'yan Nijar su bar Najeriya. To idan ka ce ɗan Najeriya da yake Nijar yana kasuwanci ya bar Nijar, ɗan Nijar da yake Najeriya yana kasuwanci ya bar Najeriya, mu ɗauka kai kana da ikon yin wannan, to matar da take aure a Najeriya shi ma raba auren za ka yi kenan? Matar da take aure a Nijar shi ma ita ma raba auren nata za ka yi kace tunda asalin 'yan Najeriya ke koma Najeriya? In kuma ka raba auren, ya za ka raba 'ya'ya? Wato waɗannan maganganu ne na tunziri, kuma mu gane idan shugabanni suna magana, magana ce wadda kamar yadda edita Naziru ya yi magana wancan mako, ba za ka raba ta da siyasa ba. Kuma komin daren daɗewa Tinubu zai bar shugabancin Najeriya. Komin daren daɗewa Tchiani zai bar shugabancin Nijar, amma al'umman nan suna nan tare ila yaumil kiyama. Kuma mu fatanmu shine alaƙar ta ma ci gaba da ƙarfi, Najeriya ta ci gaba da taimakon Nijar, Nijar ta ci gaba da taimakon Najeriya a tattalin arziki, a tsaro, a zamantakewa, mu ci gaba da dunkulewa, mu ci gaba da zama al'umma ɗaya, don al'umma ɗaya ce. Amma in ya zama malaman addini da suke cewa suna koyar da addini sun zo suna maganganu, maganar da kwata-kwata ba ta da ma'ana, kana rantsewa da Allah.
Wallahi Bulama, ni abin da na ɗauki duka wannan abubuwan tunzirin haka da ko mostly in ka kula hasalar ba daga Najeriya take ba, daga wajen mutanen Nijar take. Wato ba wai ƙaunar ƙasar bace, tsoron kushu'i ne na shi shugaban, Bulama. Ka fahimta? In aka sa maka tsoro, ka gane, an saka maka Stockholm syndrome, ya zama wanda ke bautar da kai sai ya zama son shi ma ka fi son shi ma, ka fahimta, akan wanda wataƙila zai baka 'yanci.
Wannan abin shi ke damun akasarin masu magana daga ɓangaren Nijar domin kariya. Wallahi ba ƙaunar, ba wai don an ga Cani ya gyara tattalin arzikin Nijar ba, ba wai don an ga Cani ya kawo abin nan zaman lafiya a Nijar ba, ba wai don an ga Cani ya kawo wani abu daban da da babu shi a Nijar ba. A'a, kawai tsoro ne, Bulama. Shekara
Amma gaskiya, edita, in za mu yi wa mutanen Nijar adalci, shi wannan maroƙin Najeriya da ya yi wannan maganganun, in ɗan Nijar ne ya yi wannan maganganun akan Najeriya, mu ma ba za mu
Bula banta, ni wallahi ban ta da maganar maroƙi, Bulama, ai bai kai ma darajar ma da
ba wai akan shi
ina cewa ba shi da daraja, a'a, bai kai matsayin ma da za mu zo muna tattaunawa ba akan abin nan, gashi ya ce kaza ya
Na yadda, shi yasa ai kaga ba magana shi muke ba, amma abin da magana ta jaza.
Maroƙi a Nijar dan yayi magana misali, ka fahimta, ai ba ta kai weight ɗin da zamu zo mu kasa ta a ce muna abin nan ba. Wannan
yayi magana ne. Gidan jarida ne suka ɗauke shi suna interview da shi, daban yake da a ce waƙa ya misali yayi ɓatanci, kaga wannan bai kai magana ba. Amma gidan jarida su zo su yi masa interview mai tsawo, shi kuma ya irin wannan maganganun na cin mutunci, ni ina ga gaskiya bai dace ba kuma.
Zamanin ya canja yanzu, ko gidan jarida bai bashi platform ba, pejinsa wataƙila ya fi jaridu, sai ka haɗa jaridu 10 ba su kai shi mabiya ba wataƙila. Yanzu zamanin ne ya canja, kowa ma ɗan jaridar kansa ne. In ka ba mutum platform, in baka bashi ba, yana da bakin da zai furta, yana da kafar da zai yada, kuma a ji shi da amo fiye da yadda wataƙila in ka je gidan jaridar za a ji ka. Amma maganar da nake yi, Bulama, wato Najeriya da Nijar, Bulama, duk wanda suka san tarihi ta alaƙar, Bulama, musamman waɗanda suke daga sama, wallahi za su gaya maka cewa wasu maganganun da suke fitowa daga bakin mutanen Nijar wallahi ba su kyauta ba. Saboda a'a, ina gaya maka wannan, ni duk shirye ba ka taɓa ji a wani serious mutum sosai da sosai, ka gane irin abin nan ɗin, Bulama, ya zo yana zagin Nijar ba. Ka gane abin da nake magana a Bulama, a Najeriya da Nijar fa har slots ana bata a some northern universities na arewa, ana ba su su kawo ɗalibai, kwata ake ba su da, Bulama. Ban sani ba ko har yanzu an yi maintaining wannan abun nan ɗin. Ina gaya maka yanayin alaƙar, Bulama.
Ni ma a Najeriya a biyu ke na san 'yan Nijar wato, amma ba abin da nake so mu yi focusing.
Bari ka ji, ina so bari ka, a'a, bari ka ji, in za su duba su ka gane duk irin waɗannan abubuwan, mu bi irin waɗannan abubuwan don a wayar da kan jama'a, kar a nuna cewa Najeriya kawai kallon Nijar take, ba ta da irin, ba mu damu da su ba, haushin su muke ji, ko mun ba ma ƙaunar su. Bulama, hatta albashi wallahi lokacin sojoji, ban sani ba har lokacin 'yan siyasa, za a kakare, ka fahimta, shugabanninsu za su zo Najeriya a cika musu, a ba su dala su tafi, Bulama. Duk an sha irin wannan. Kai, akwai lokacin da aka yi wani juyin mulki, wani babban mutum yana ban labari, juyin mulki aka yi a Nijar, wallahi saboda Najeriya tana so wato wanda ke kan mulkin ya ɗore, kiran sojojin aka yi, aka zauna da su, aka ce wannan abin nan mulkin ba ma so ya ci gaba a yanda ake haka, wanda kwata yanzu ku yi maza ku mayar masa da mulkinsa. Aka ba su abin da za a ba su, aka kai da shugabannin na Nijar in suka yi gudun hijira, in dai ba ko kuma sun gama mulki ba sa so su zauna a ƙasar, Bulama, in dai ba a Nijar ɗin za su zauna ba, za a gani yawanci Najeriya, ko gansu a Kano, ko gani sun zauna a Abuja. Duk haka
ake. Kaga amma ai matsalar da aka samu wannan karan, edita, shine da aka yi wannan juyin mulkin, sai aka yi rashin sa'a shugaban ECOWAS shugaban Najeriya ne, kuma sai ECOWAS ta yi barazanar za ta yi amfani da ƙarfin soja, wanda ba ƙasar da za a ce mata za a yi amfani da ƙarfin soja a kanta ta ɗau wannan magana da wasa ko kuma ta ji daɗi akan wannan maganar. Amma bari mu je gurin Nasiru mu gani abin nan. Amma dai daɗin da na ji, edita, bayanin da kai cewa ba a babin gori kake faɗan waɗannan abubuwan ba, kana faɗa ne don wato ka nuna yadda ake ƙaunar juna da kuma wato ƙoƙarin kyautata wa mutanen Nijar a arewacin Najeriya.
Wato wanda
kuma ƙauna ce ta saka da san a zauna lafiya da san juna na 'yan uwantaka, ba magana ba ce ta Wato saboda haka wannan kuma ba zai canza ba, musamman a matakin al'umma, saboda
Shi saka wallahi har yanzu da wahala ka ga wani babban sensible mutum, Bulama, ya zo yana aibata Nijar a Najeriya.
Gaskiya na yadda, na
Da wahala.
Kuma kaga ya kamata mutanen
Ko a malaman Najeriya fa, ni wallahi ni ban ji wani malami da ya zauna yana aibata, yana cewa
Gaskiya sa na ce malamin da na ji yayi magana cewa 'yan Nijar su bar Najeriya, ni ban ma san shi ba, a social media kawai na gan shi. Abin nan to, amma dai edita, kaga kenan magana mafi muhimmanci shine ɓangarorin biyu duka su fahimci wani abu ɗaya, musamman ɓangaren Najeriya. Idan 'yan Nijar suka ga wani ya fito a Najeriya ya yi magana, su fahimci maganarsa ce shi kaɗai, ba mu yake wakilta ba. Duk wata magana ta cin fuska da rashin kyautatawa da wato faɗan wani abu mara kyau akan shugabansu ko akan ƙasarsu, duk wanda ya yi ta a Najeriya ba wakilinmu ba ne ba. Kuma da ma sun lura, shi maroƙin nan da muke magana, me bai faɗa akan 'yan arewacin Najeriya ba? Wani irin ɓata 'yan arewacin Najeriya ma rai bai yi ba akan maganar siyasa da yake waƙa don su biya shi? Kaga kenan bai kamata a ce za a yi kuɗin jam'i ga kuɗin goro ga Najeriya. Haka kuma su kansu wannan ɗaiɗaikun malaman da suka yi wannan maganganu, bai dace ba a matsayinsu na malamai waɗanda suke koyar da addinin Ubangiji su zo suna maganganun ɓatanci da tunziri, har suna rantsewa da Allah wai ɗan Najeriya wai baya ganin ɗan Nijar a matsayin mutum. Wannan wace irin magana ce? Wace iriyar magana ce wannan? Nasiru, kai me kake gani?
Bulama, wal ni ra'ayina gaskiya abin da nake kallo, rigima ce kawai tsakanin shugabanni.
Yawwa.
Su kuma kamar yadda Bila mai Jafar ya faɗa, sai su kuma wasu daga cikin mabiya sai suka ɗau wannan rigimar a matsayin wani abu da ya shafi ƙasa da ƙasa, wanda kuma abu ne ba abin da ya shafi al'ummar ƙasa. Kamar yadda ake faɗa, da Najeriya da Nijar al'ummarsu al'umma ce ɗaya. Kai ne kama fara faɗa, Bulama, addinin mu ɗaya, yaren mu, harshen mu ɗaya. Kaga kenan komai namu iri ɗaya. Sannan in ka ɗauki kuma yadda ake ma'amala tsakanin Nijar da Najeriya, har gobe ɗin nan ba wanda ya isa ya rufe hanyar 'yan Najeriya su shiga Nijar, 'yan Nijar su shiga Najeriya. So gaskiya waɗansu da aka samu daga cikinmu, daga kuma cikin 'yan Nijar ɗin, wanda kuma kamar yadda Jafar, na fi karkata da maganar Jafar cewa mutanensu sun fi yin maganganu na cin zarafi ko kuma zagi ga shugabannin Najeriya da kuma al'ummar Najeriya idan aka kwatanta da namu da suke yi musu martani. Maganar gaskiya kenan, su sun fi ɗaukar abin da zafi, amma mu ba mu taɓa ɗaukar 'yan Nijar a matsayin abokan gaba ko ba ma ɗaukar su da daraja ba. Kuma kamar yadda ka faɗa, tabbas gaskiya ne, duk malamin da ya fito yi magana ya ce ya aibata 'yan Nijar, to kawai ya faɗa ne ko don ra'ayinsa ko kuma a'a a yana kare wani tuwansa ne. Kamar yadda muna gani, ba sabon abu bane, za ka ga malami ya ɗauki malantar tasa ya cakuɗa ta da wani abu na neman kuɗi tun ana yi a ɓoye, har ma ka ga malami ya fito yana yi wa a jam'iyyar siyasa a kamfen akan mumbari. Ko ka ga malami, ba wai gaba ɗaya nake nufi ba, saboda ka san wasu malaman akwai saurin ɗaukar fushi, da ka ce malami ya yi kaza sai ka ga kamar ma suna neman su ce kama yi ridda. Wannan kuma magana ce ta gaskiya, su ma a cikinsu sun sani, domin akwai waɗanda suke suna faɗa. Za ka ga kawai malami ya hau mumbari ya aibata wani ko ya zagi wani ko kuma ma ƙarshe ya kafirta ɗan uwansa malami kawai don ya burge wani a mai bashi a kuɗi a siyasance. Irin waɗannan abubuwan su ne suke gangarowa kan mutane. Amma na yi imani mutane talakawa, mutanen gari, wala babu abin da ya shafe su da wai ko ana rigima tsakanin Najeriya da Nijar. Kawai harkokinsu suke yi, sun san cewa mu zaman mu lafiya muke. Duk wanda kuma i fito i wani zagi ko i wata kalma, to za ga mutum ne da ike so i burge wani ko shugaba ko wani na kusa da shugaba domin miyarsa ta ci gaba da yin zaki. Amma babu wani rigima, ni har yanzu ban ga wata rigima ba. 'Yan Nijar suna Najeriya suna harkokinsu lami lafiya. Kuma mu ma mutanenmu da suke can, ko jiya sai da abokina a Nijar ya kira ni muka yi magana da shi, kuma ɗan Najeriya ne, tafiya kuma yana yawan zuwa, har lokacin da aka ce an rufe boda an yi waye, babu abin da ya taɓa hana shi shiga Nijar. Don haka alaƙar mu da 'yan Nijar ba abin da ya taɓa ta, kawai dai rigima ce ta shugabanci tsakanin mulkin dimokuraɗiyya da mulkin soja, shine suke so su gangaro da shi, tunda kowa da irin tasa a propaganda ɗin. Kuma misali in muka kalli wannan shugabancin su yanzu, shugabancin Sojan me ya tsinana musu? Waɗanda ba sa cin abinci da yanzu me suke ci? Mu ma kuma dimokuraɗiyyar yanzu dai wacce muke gani ya tai mana akan abinci, yaya muka ga canjin abinci? So don haka amma da wani abu, kar mu bari mu na ƙasa ƙasa wai wani rigimar wani soja da wani shugaba na dimokuraɗiyya ta haɗa mu. Kuma kamar yadda ka faɗa Bulama, duk wanda yi wata magana shi ra'ayinsa ne kawai ya faɗa, amma babu abin da ya haɗa alaƙan mu ta Nijar da yan duk buzayen da ake zuwa ana aurowa da ba daga Nijar ake zuwa ake auro su ba, 'ya'yan da suke ake haihuwa duk ba nan ake zuwa ana haifar su ba. To ya za a yi da su? Tsatsaga su bi za a yi ko kuma ta wannan ƙasar Rwandan za a yi? Kaga ba wanda ya isa hana wannan alaƙa. Kawai mu muna zaman lafiyar mu.
Yawanci shugabannin, in ce yawanci shugabannin ai za a ga wasu zai ga mutum yana da ƴan buzo shi ma a gida.
Eh, ai shine nake gaya maka Bulama, za su fito su rigima, amma kuma an kai gidajen za su koyi buzayen ko wasu buzayen ma ko Hausa ba sa ji, saboda tsala tsala ne zaka gansu.
Kamar kuma manyan 'yan jarida ma za su Ai sai a ɗan
Kai ma ya kamata ka samu guda ɗaya a ƙara Bulama ma ya samu ɗaya, mu ƙara haɗa danƙon Ko ba haka ba ji Naziru?
Na ce manyan 'yan jarida irin su Malam Nasiru ai ya kamata.
To abin nan kuma gaskiya ba wai iya buzaye ba ne, dan da na taso a gidanmu babarmu amaryar babanmu mutuniyar Nijar ce, kuma ba buzuwa ba ce, kuma kanne na guda biyu ma a can suka girma, sai da suka kusa aure ma muka ɗauko su suka zo suka yi aure a Najeriya. Kuma ni lokacin ina yaro, nakan ina matashi zan ce ina teenager, nakan kai tallar kankaran nono a nan tulo-tulo. To Kuma tulo-tulo kuma kaga zuwa Abujan Nijar da ake kira Abija, ai kwata-kwata da kafa ma muke shiga.
Ina ne?
Da mu ba ma
Nijar
da kafa muke shiga mu je. Shi akwai sarkin gudumara yana da gida a nan Abija, wanda a gidan shi ne babanmu ya aure. Nan za mu je a zuba mun abinci in ci, abin nan dan huta, sannan ɗauko kulata ta kankara in dawo tulo-tulon ci gaba da cin kasuwa. Duk Laraba haka nake yi.
Ko a Nijar ne Abija ɗin?
Eh, Abija ai Nijar ce ita Abija, ga kuma tulo-tulo abin nan yanzu kamar akwai Musa ɗan Andu, shi ai tsakanin Abijan da nan abu a nan tulo-tulon ya girma, saboda haka ɗan Najeriya ne kuma ɗan Nijar ne, a Gashuwa yake zaune. Yana nan abin nan wata
Kaga ma aka bi salsala, kaga aka bi salsala ma Jafar shi ma fa Bulama nan ɗan Nijar ne kenan illo.
Ni dai ɗan Najeriya ne, amma muna da alaƙa da mutanen Nijar ta zamantakewa da auratayya da komai. Shi Musa ɗan Andu na san ba zai so in gaya muku ba, akwai wata waƙa da Musa MB yake masa, su kuma suna rawa. Wata ran za mu yi wannan maganar. Bari mu je gurin ka edita.
Shugaba kanshi ba mun yi ɗan Nijar fa a Najeriya.
Shi ya yadda ɗan Nijar ne, in bai yadda ba kar ka faɗi sunan shi edita. Yawwa.
Wanda 'yan uwansa akasari na Nijar sun fi na Najeriya yawa.
Da Buhari kake
gwamnoni ma. Ina gaya ma akwai gwamnoni.
Kare sa a kai mu kotu, ko da ke dai lauyoyi ne mu, amma dai
A Buhari ya taɓa cewa yana da cousins da yawa a Nijar ai.
Da yawa.
Ya ce in kuka matsa mai ma can zai tsallaka dama ya huta ai.
Ko yanzu ana biki a gidan Buhari daga Nijar dangin su sai sun zo biki. Ba wai ana ba wai na kasu ba ne wannan abun. Ina muna nuna irin
muna nuna ƙarfin alaƙar da take tsakanin mu ne. Kwarai da gaske.
Limamin akwai wani da ke gaya min limamin wanne gari ne ko Tarmuwane ne ko ina ne, wani gari dai ya faɗa a Nijar, ya ce limamin garin shi ke zuwa ya ɗaura auren 'ya'yan wani zuba.
To ka san wani abu Jafar? Ai hatta in ka ɗau tarihi kamar unguwar mu Zango. Duk wanda yake ɗan asalin Zango in ka bi bibiya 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 duk zaka ga cewa akwai alaƙa da Nijar.
Zancen ya zo.
Zango kusan zaka ga cewa a Kano da 'yan Nijar ne.
Yawanci mai nasu da Zango?
Ya mun riga mun ji ka yi.
Sai mu cire Nasiru Zango mu dinga cewa Nasiru Nijar.
Ka gane? Ai Nijar da arewacin Najeriya wallahi abu kamar ruwan zafi ne da ruwan sanyi, ba wanda ya isa ya raba su wallahi.
Haka ne.
An riga an haɗu, ba wanda ya isa ya raba.
Haka ne. Haka ne. To kaga kenan wato wannan alaka bai kamata dan shugabanni yau suna rigima a yi maganganun da za su tunzura ɓangarorin, musamman kuma malaman addini ma akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin malaman addini na Najeriya da na Nijar, ɓangaren ɗariƙa da ɗariƙan Nijar, ɓangaren izala da izalan Nijar. To me na kamata ne ka zo kana maganar da za ta lalata wannan alaƙar, har kana kiran sunan waɗansu malaman kana cewa ba sa mutunta malaman Nijar in suka zo gurin su abokansu?
Dan Allah, su wannan malaman yaya za su ji?
Bulama, ka san a tarihi babban malamin Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya ƙara masa yadda, babban malaminsa ɗan Nijar ne.
Na ji.
Babban malaminsa in ka bi tarihi ɗan Nijar ne.
To kaji.
Ba yadda za ka raba wannan alaƙar, ko ka faɗe ta a baki, a aikace an san cewa ba gaskiya ka faɗa ba. Wannan rigimar su ce ta shugabanni, su je su yi ta yin abin su. Kuma aka samu suna Nijar ɗin kuma gaskiya, kamar yadda Jafar yake faɗa, sun fi ɗaukar zafi. Tunda kaga ko lokacin da aka yi magana kuma, ai duk inda aka yi juyin mulki na soja, akan duk inda ake dimokuraɗiyya a duniya akan yi ca a ce bai dace ba, tunda tsari ne na ƙwace mulki daga gurin ƙwace dama daga hannun mutanen da suke da damar su je su zaɓi shugaba a halasce. Wannan kuma da ƙarfin bindiga ka yi amfani. To duk inda aka yi haka a duniya ana yin ca. Sai kamar yadda ka faɗa Bulama, iza mana cewa daidai lokacin da aka yi wannan, shugaban Najeriya shugaban ECOWAS ne. Kaga tunda shi zaɓaɓɓen shugaba ne na dimokuraɗiyya, ai dole ne yi magana against inda ake juyin mulki a yankinsa. To bai kamata su kuma su kalli wannan a matsayin faɗan mu ba, kuma bai kamata fararen hula su tsoma baki su riƙa mara wasu ba. A'a, ku bar su su magana su ta diplomasiya, a warware ta a shugabanci. Mu me namu da za mu shiga cikin rigimar? Kullum muna business, kullum ka je ka ga kasuwanni inda ake lodin kaya a shiga Nijar da shi, kullum ka je boda ka ga inda ake shigowa tsakanin Nijar da Najeriya. So dan zancen dama katanga, dama zancen shafa labarin shuni ne, ba wani wanda ya isa ya raba Nijar da Najeriya, musamman arewacin Najeriya.
Yawwa, to Nasiru, bari in je gurin edita Naziru. Edita Naziru, ko da yake na ga saƙon wani ɗan uwa, ina ma duba sunan shi ban gani ba, yake cewa wai yana ga kalmar maroki ta yi tsauri. To kuma ni ban faɗe ta da cin fuska ba. Abin nan a fahimta ta da na yi wa Hausa, wanda yake wasa wasu don su biya shi maroki ne. Wanda yake wato waƙa dan sha'awa ko kuma don wani abu da ya shafi al'umma, wannan mawaki ne. Kaga yanzu Nasiru, kamar mai gidanka Mahmud na Gudu, kaga mawaki ne, saboda mafiya yawan waƙar shi abin da ya shafi al'umma ne ko abin da ya shafi harkar soyayya ko nanaye, wanda daban yake da wanda shi kuma wasa mutane yake suna biyan shi kuɗi. Wannan ni a fahimtar da na yi wa Hausa, wannan maroki ne.
Ai Bulama, duk wanda waƙa ita ce hanyar cin abincin shi maroƙi ne a Hausance.
A Hausance.
Yawwa. To kuma musamman wanda abin da ya shafi al'umma ma shi ba ruwan shi da shi, kawai shi dai abin da zai samu yake duba, wani abin ma ya zama kamar cin fuska ga al'ummar da yake a cikinta.
sana'a shi
To ni ina ga wato za a iya kiran shi maroki in yana wannan ne don ya samu kuɗi, kuma ba wai cin fuska ba ne. Akwai wanda ai har wato dangin su ma sun san kawai wannan dangin gaba ɗaya familin maroka ne, duk wanda ya taso maroki ne a wannan dangin. Ko da yake akwai families waɗanda suka san darajar kansu ba sa barin 'ya'yansu suna shiga irin wannan, amma akwai waɗanda su kuma babu wata matsala suna yi. Na'am, edita Naziru, kai me kake kallo?
To gaskiya duk kun riga kun yi maganganu masu matuƙar mahimmanci da kuma jan hankali akan wannan al'amari. Ni abin da zan ƙara a taƙaice saboda mu samu mu shiga maudu'i na gaba shine abu ne abin takaici gaskiya. Kuma dama kamar yadda ka ce Bulama, cewar su jama'a ga abin da suka ɗauka ga kuma abubuwan da suke yi, to ni ina ganin kamar daga na gaba ake ganin zurfin ruwa. Ka san su 'yan siyasa nan da kake gani suna da matuƙar tasiri fa a cikin rayuwar al'umma.
Haka ne.
Ko su duk da lalacewar al'amura cewa ba sa yin abin da ya dace, kullum ana bankaɗo abubuwa a ce sun yi, amma suna da tasiri kuma sun iya dabaru na shigo da al'umma cikin abubuwansu. Yanzu kaga kamar yadda muka yi magana a makon da ya gabata, shi dai shugaba Abdurrahman Tiani ko dai ya yi ne dama don ya ƙara samun goyon bayan arewacin Najeriya maganganun da ya yi, duk da cewar ba shi da wasu hujjoji mu a iya fahimtar mu, kuma sannan ko kuma ya yi ne don ya ƙara ɓata alaƙa, wanda ina ganin ba don haka zai yi ba. A iya tunanina zai yi ne domin ya ƙara samun goyon bayan al'ummar arewacin Najeriya, saboda kusan za ka iya cewa su ne suka bashi gudunmawa mafi tsoka tun bayan juyin mulkin da yi. Saboda me? Saboda su ne suka tashi tsayin daka suka yi Allah wadai da yunkurin ECOWAS na yin amfani da ƙarfi da wasu ƙarin matakai masu tsauri akan Nijar. Da ba don wannan ba, magana ta gaskiya, da yanzu watakila labarin da muke ciki a halin yanzu tsakanin Nijar da halin da ake ciki da ya sha bamban. Magana ta gaskiya.
Saboda wannan yunkurin da suke da gaske suke. Amma saboda abin da aka nuna cewar malamanmu ɗin da ake zagi su suka shiga suka tsakani. In ka lura a lokacin Tiyani ya ma ƙi sauraron ma tawagar ECOWAS ɗin ai. Abdulsalam Abubakar, duk darajarsa da ake gani a duniya baki ɗaya, sun je ya ƙi ya ba su haɗin kai, ko ba haka ba? Amma sai malamanmu su Sarki Sunusi, su Sheikh Balalau da tawagar iyalan Ɗayar Bauchi da sauran malamai da waya da sauransu, su ne suka yi tattaki, su suka je suka gan shi. Su kuma a ƙarshe da su ma gwamnatin Najeriya ta yi amfani suka samu aka shiga tsakani har aka ɗan sassauta abubuwa har aka kawo yanzu. To saboda haka duk wanda zai fito ya zagi malamai ko ya ce ba sa ganin darajar Nijar ko ba sa yin wani abubuwa, wannan zance ne na mara tushe, magana ta gaskiya. Kuma akwai alaka. Saboda haka waɗannan shugabannin al'umma waɗanda mutane suke sauraron su, su ne ma yanzu ya kamata su ɗauki wannan nauyin da Allah ya ɗora musu, su ci gaba da wayar da kan al'umma akan wannan halin da ake ciki. Kada mu bari 'yan siyasa su yi amfani da mu akan bukatunsu. Magana ta gaskiya, kamar yadda muke magana Buhari, idan da Buhari ne akan mulki lokacin da aka yi wannan juyin mulki, magana ta gaskiya, matakin da ECOWAS za su ɗauka ko yunkurin da za su yi ko irin kalaman da za su yi da zai sha bamban da wanda Tinubu ya yi. Shi yasa a wancan lokacin mun yi editorial, mun yi rahotanni da suka nuna cewar matakin da ECOWAS ɗin ta ɗauka ƙarƙashin jagorancin Tinubu mataki ne da bai dace ba, ba su yi la'akari da wasu abubuwa na daban ba, ba su faɗaɗa tunaninsu ba kafin yin irin waɗannan maganganun. Ka gane a duk da cewa su kuma sun yi su ne da su ma da kyakkyawan niyya, saboda suna ganin cewa suna da haƙƙi su ga an tabbatar da tsarin dimokuraɗiyya, amma kuma wani lokacin ana barin halal don kunya, kuma sannan za ka yi la'akari da wasu abubuwa kafin ka ɗauki wani mataki ko kafin ka furta wasu kalamai, saboda baka san irin abin da za su zo su haifa a nan gaba ba. To amma a taƙaice shine ya kamata mutane kada su goyi baya. Na shiga kasuwa Abbatuwa shekaran jiya waccan, wala yayin da kaga wasu suna ana ta musu akan abin da kalaman da wannan mutum ya yi, na kasa jurewa sai da na ɗan sa baki a cikin musun da ake yi. Saboda ne
ƙoƙarin mutanen da nama ba a rabuwa. Ko baka gane ba? Mutanen fa da nama ba a rabuwa, an yi auren zobe ba za a yi haƙura ba. Abbatuwa ya shiga, ba ku ji ba ne?
Na ji, eh, na ji bare.
Ai Malam Nasiru, to ai shi Malam Jafar ya sani, ai makotan mu ne, wurin hiran mu ne, wurin sana'a mu da to bayan da zaka je hira ai.
Ai edita Naziru, shi rago da nama, rago yake yankawa a sa a firiji, shi yasa shi ba zuwa
abbatuwa.
Muna da majalisa ta hira, Haji Nasiru. To wannan shine gaskiya. Ni abin da nake ba da shawara, mutane su yi haƙuri, a kwantar da hankali, mu ci gaba da yin al'amuranmu kamar yadda ka ce shugaba Tinubu yana da wa'adi da mulkinsa zai yi ya ƙare. Shi ma shugaba Tiyani duk da soja ne ba zai dawoma akan mulkin nan ba, ko bai sauka an yi zaɓe ba dai akwai ta Allah, in lokacin sai dole ya sauka. To saboda haka mu kuma al'umma dangantakar mu tana nan, wallahi babu wanda zai raba Nijar da Najeriya. Mu muna da ƴan uwa, muna da auratayya da komai da komai tsakanin mu, mun sani. To saboda haka wannan ba wani abu ne da mutane za su tada hankalinsu har su zo suna ta zage. Kuma wasu wanda suke wannan zage-zagen a social media ma, wasu ma ba ma 'yan, ba su ma san komai ba, ba ma 'yan Nijar ɗin ba ne, wasu kuma ba ma 'yan Najeriya ba ne, kawai 'yan abu ya rima a sha kiɗa ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma ba wasu mai kuma da zage-zage ba satin da ya wuce saboda muna tattauna abu ɗin. To ka gani?
Haka. To kaga edita Naziru, wani abu kuma da ya kamata mu duba a ɓangaren shi shugaba Tinubu don mu yi masa adalci shi ma, kaga a lokacin ai da aka yi juyin mulkin Nijar, shi sabon yankan rake ne, ko wata 2 bai cika akan mulki ba. Kaga wato in ya zama baka taba mulkin ƙasa, shugabancin ƙasa ba, ka shigo baka yi ma wata 2 ba, sati 4 bai zama, bai cika sati 8 da zama shugaban Najeriya ba, a satin shi na 7 ne. In ba mu manta ba, ranar 19 ga watan Mayu aka rantsar da Tinubu a matsayin shugaban ƙasa. 29, 29 ga watan Mayu. To ranar 23 ga watan Julai kuma aka yi juyin mulki a Nijar. A ranar 26 ga wata, ranar 23 ni na sauka Nijar ɗin. Ai ranar 23 ga Julai na sauka a Niamey, kwana 3 sai aka yi juyin mulki kuma.
Kamar kai ka je da juyin mulkin ma. An yi ba wani abin ka kunsa daga London ɗin nan baka so.
Daga ƙarshe ai kaga Nasiru, sai jirgin Spain ne fa ya ɗauko mu, saboda kaga ai kansilin jirage aka yi.
To.
Abin nan home office na Ingila, tunda sun san ina Nijar, suka dinga kira cewa lalle Mu dawo Niamey duk inda muke. Daga ƙarshe mota muka hau, Musa ɗan Andi da nake ma magana shine ya tuka mu daga abin nan bodan Najeriya har zuwa Niamey. Muna zuwa kuma ƙarfe 1 na dare muka kama hotel. Muna shiga hotel ɗin, ko haƙarƙari na ban sa akan gada ba, sai abin nan home office suka kira ni ƙarfe 1 da wani abu na dare, suka ce to ƙarfe 7 na dare na safe ta yi muku a airport, akwai jirgin da zai zo ya ɗauke ku. Muka je airport, jirgin Spain ne, jirgin sojojin Spain ne, Spanish Army plane ne, wani katon jirgi. Ni ban taba, ina ganin kila jirgin da ya kai shi girma wannan Boeing 77 ɗin nan manya manya, 747 ne na British Air wanda yake zuwa Abuja nan, da za a gan shi kamar wani gari guda. To irin katon jirgi ne, amma kuma mu 'yan kaɗan ya zo ya ɗiba, 'yan Spain ɗin da mu da muke zauna a nan Ingila da 'yan mutane kaɗan, ya kai mu Madrid. To a nan Madrid muka kwana, suka ba mu emergency visa. Washe gari da safe kuma sai na siya ticket, tun da ni da iyali gaba ɗaya muka je, mu biyar ɗin duka muka dawo London. To kaga abin da nake so in ce shine, lokacin da aka yi juyin mulki, kwata-kwata shugaba Tinubu bai kai wata 2 akan mulki ba. Kuma sai aka tsorata shi, aka ce an yi a Mali, an yi a Burkina Faso, a yanzu an yi a Nijar, in ba ku yi da gaske ba next Nigeria ce. To
kaga so a yi a Chadi bai yi ba.
Yawwa. To kaga sai aka tsorata shi, gashi sabon yankan rake, gashi an tsorata shi. Ba wai wanne yake justifying ba abin da suka ce za su yi na wato amfani da ƙarfin soja, amma dai kawai ina ƙoƙarin fito da wannan sababin ne don mutane su gane, saboda yana da kyau a fahimta. A dai taƙaice, dukanmu bakinmu ya zo ɗaya cewa wannan rigima da ake yi rigima ce tsakanin shugabanni wanda bai kamata ya shafi zamantakewanmu na matsayinmu na al'umma, musamman na arewacin Najeriya da 'yan uwanmu da suke Nijar ba. Duk wanda yake a Nijar ko a Najeriya ya ce wai mu 'yan Najeriya ba ma ganin 'yan Nijar a matsayin 'yan adam har yake rantsuwa, ba gaskiya ya faɗa ba, kuma ya kamata ya ji tsoron Allah ya zo ya janye wannan magana. Mu ba iya mutane muke ganin 'yan Nijar ba, muna ganin su ne a matsayin 'yan uwanmu, 'yan uwanmu na addini, 'yan uwan zamantakewa, 'yan uwan jini, 'yan uwan auratayya, kuma babu wanda ya isa ya canza wannan. Allah ne ya haɗa mu, kuma ɗan adam ba zai iya rabawa ba. Kuma duk abin da za mu yi, makoci ba abu ba ne wanda ba mutum ba ne wanda zaka naɗe tabar maka gobe ka ce a na bar wannan ɓangaren. Najeriya ba za ta bar inda take ba. Arewacin Najeriya ba za ta bar inda take ba, haka Nijar ba za ta bar inda take ba. Kaga zamantakewar nan dole za ta ci gaba, kuma in dai za mu zauna tare za mu buƙaci juna, za mu buƙaci taimakon juna a ɓangarori daban-daban. Saboda haka duk wanda ya ce ba ma ganin mutumin Nijar a matsayin mutum, ba gaskiya ya faɗa ba, mu 'yan uwanmu ma muke ganin su. Duk wani ɗan Najeriya da ya ce 'yan Nijar su koma Nijar, 'yan Najeriya su dawo, wannan kawai maganarsa ce ya faɗa bayan ya sha furarsa kawai a falon shi, ba shi da wani iko akan wannan, kuma ba da yawun 'yan Najeriya ya faɗa ba. Duk ɗan Najeriya da Allah ya abincin shi ko arzikin shi a Nijar, ko kuma ɗan Nijar da Allah ya abincin shi ko arzikin shi a Najeriya, muna goyon baya 100% ya zauna inda Allah ya aje shi, ya nemi abinci, ya nemi arzikin shi. Muna kuma fatan Allah ya bashi nasara, kuma muna fatan Allah ya zaunar da Nijar lafiya, ya ba ta ci gaba da yalwar arziki, kamar yadda muke fata muna addu'a Allah ya zaunar da Najeriya lafiya, ya ba mu ci gaba, ya ba mu yalwar arziki. Don Allah waɗanda suke da hankali da suka shiga cikin wannan maganganu har suke ganin wani ɓangare da wato wani abu mummuna, su daina maganganu marasa kyau. Mu yi ƙoƙarin ƙarfafa alaƙanmu na matsayinmu na al'umma, kada mu biye wa 'yan siyasan shugabanni su lalata mana zamantakewa. Don zamantakewa mu ya ɓaci, ko shugabannin sun tafi, lalace wannan tana nan. Kuma ko ba daɗe ko ba jima, dukkansu waɗannan shugabannin da yanzu suke wannan maganganun, suke jifan junansu da wannan zarge-zargen, za su gama, za su tafi, kuma za su bar al'umman insha Allah. Saboda haka mu kai zuciya nesa, idan rai ya ɓaci kar mu bar hankali ya ɓace, mu ci gaba da zaman mu na 'yan uwa, wato kuma al'umma ɗaya, kuma mu ci gaba da kallon junanmu da mutunci, kada mu saurari waɗanda suke maganganun ɓatanci, ko da kuma masu ilimi ne, bare kuma 'yan social media da kuma wato gama garin mutane waɗanda ba su da wani abun nan. Allah ya sa mu dace. Sai mu shiga maudu'inmu na biyu, abin da ya shafi tattalin arzikin Tinubu, kuma kanka zan fara, Malam Naziru.
Amma ban sani ba, Edita Jafar, ko na taɓa tura wannan saƙon makonnin da suka wuce. In ma na taɓa turawa na manta, saboda haka da Allah ku bani dama in tura saƙon nan. Akwai wata kakarmu, Edita, Iya Hasana a Gashuwa. Kakarmu ce tun da muka taso abin nan muke mu'amala mai kyau, makociyarmu ce wadda ta zo ta zama kaka a gurinmu. To takan je in tana son magana da ni, takan je gurin Iya ta haɗa mu ta voice note ko kuma ta murya mai magana. To wai amma idan jikokin Iya Hasana ta koma gida ta ce, idan ta koma gida ta ce wa jikokinta mun yi magana da ita ko ni na yi mata abu kaza, sai su ce wai a'a, ba haka ba ne, ina ma ta sanni bare wai har mai magana, ba sa yadda.
A'a, to fa.
Shine ta ce wa Iya dan Allah in tura voice note ina kiran sunanta ta je ta sa wa jikokinta. To ni kuma sai na ce bayan ma na tura voice note za mu yi wa Haji a Iya Hasana addu'a a fashin baki, kuma in ce wa jikokinta kakar mu ce, na ma fi kusa da ita fiye da su. Saboda haka
To Allah ya kara mata lafiya.
Amin. Iya Hasana tana nan, wato ina ganin, Edita, in bata wuce 100 ba, tabbas ta kai 100 yanzu.
Allahu akbar.
Amma har yanzu tana nan da kafar da take tafiya.
Masha Allah.
Gani wato
Abin nan kwana ne tsakanin gidanmu da gidansu, abin nan kwana ɗaya ce, so daga kwanan nan za ta shawo ta zo gurin Iya. In hira za a yi hira, in wani abu ne take so ta faɗa mata, in haka dai wato zumunci ne tun Allah ne ya haɗa shi ma tun muna 'yan ƙanana, ni tun da na taso Iya Hasana a matsayin tsohuwa na santa. To har yanzu kuma tana nan, Allah ya ƙara mata lafiya da nisan kwana.
Amin ya rabbi. Amin ya rabbi.
Edita Naziru, sai mu koma gurinka.
Na'am.
Eh, ka san edita, in kai da ka sani, ka san har yau in na ce wa mutane kakata tana nan sai su yi ta mamaki, wadda ta haifi mamata. Ya ce muke
Tana nan da rai.
Abin mamaki ne gaskiya. Abin mamaki ne.
Gaskiya, gaskiya, kuma kaga mamata ba ita ce yarta ta farko ba, yarta ta da yawa ce, sannan kuma ni ma ba ni ne dan fari ba a gurin mamar mu, wajen na biyar ne ni. To amma duk da haka kakar mu tana nan, Allah ya kara mata lafiya ita ma da nisan kwana. Abin nan ita kuma ya ce abin nan Edita Naziru, sai mu je gurin ka. Edita, ban san Edita Naziru ko akwai daga kakanninka wanda ya saura ba.
Gaskiya babu. Eh, babu. A cikin kakanni babu.
Ni ma dai babu.
Babu gaskiya. Sun daɗe da rasuwa kakannin su kuma, so da iyayen ma ba su ne na farko ba, kamar babanmu ita ce ta ƙarshe ma a ɗakin su.
Na ji, ni ma mamar mu ba ita ce ta ƙarshe ba, ina ga akwai mutum Ko ni uku ne ma a
a ɗakin su so. Kuma babanmu ba shine na ƙarshe ba, amma kusan kamar shine na biyun ƙarshe ko na ukun ƙarshe. Saboda haka kuma shi ma kaga da ya rasu yana da shekara 90, ya around 90 years so. Saboda haka so
Ni ma duk kakanni dai ba ni da su.
Haka.
Gaskiya, amma sai ba ni da baba sai baba. Kamar dai kai bula.
Kana biyu ke baban ku ya rasu ko?
Eh?
Kana biyu ke ya rasu ko baba?
Na gama biyu ke.
Ko kama gama biyu ke ko? Allahu
Ai har na ma fara aiki. Ina freedom ya fara yara. Kuma amma shi ma yayi shekara wajen 80 kafin Allah ya marar. Shi ma kuma a gidansu shine na biyu. Yana da kanne biyu. Amma duka gaba ɗaya sun ƙare, ba ko ɗaya sai 'ya'yansu.
Allahu akbar. Allah ya
Bangaren mahaifiyarta kuma tana nan tana da wa, shi ma yana nan da rai. To kaga muna da ɗan saura saura.
Haka. Edita, kai fa?
A ni kakanni na da iyaye duka babu.
Haka. Allahu akbar. Kai ma tun kana ƙarami ya rasu ko?
Ai ina gani ban ƙarasa shekara, bai fi shekara 2 ba mahaifina.
Okay. Allahu akbar. Kaga ba ma wani sani shi. Ni ina da shekara da babu.
A bai ma sani ba, ba sani.
Ni ban san ba gaskiya. Dan ina ga wato akwai wani hoto da aka ɗauke ni bayan rasuwar shi ne ma. Ina ga an shekara ma da rasuwar shi, ina ga lokacin da aka ɗauki hoton. Ina ga ko zan gan shi a wayata. So gaskiya ya jima, tun 1981 ya rasu.
Allahu akbar.
Ban ƙarasa uku ba gaskiya. Na fi biyu amma ban kai uku ba.
Haka.
Ai ko ni edita da nake da shekara 6 babanmu ya rasu, ba wani sanin shi sosai ne ba, kuma da yake babanmu mutum ne mai
Ka gani a lokacin.
Ah, masha Allah.
Ka ga da 'yan laya ta wuya.
A wannan 'yan screenshot za su ɗau hoto, wata ran za a ga hoton a Facebook.
Wata ran ai ya mata fayi. Ai ya mata fayi.
Haka ne?
Ana taɓa posting shi.
Eh, 'yan oke, ka ma taɓa posting ɗin shi?
Kai maganin ɗanya.
Abin nan, to alhamdulillah, dama mun ɗan ratse ne muka yi wannan, muka ɗan wannan. Ka san masu saurare sukan so su ji irin waɗannan labarai, musamman da muka ɗan fi, duk da yake mu ɗin ma shekarun namu ba wani nisa suka yi. Wannan ce mu musamman ne. Wannan edita, kwanaki na gano shi, abin nan ID card ɗina ne, ina JSS 1.
Wayo. Na lamination.
Eh, ƙwarai, gashi nan an yi laminate lokacin
da makaranta JS1.
Kusko.
Irin jin daɗi nake, wai har ID card ina riƙewa yanzu, ga hoto na a cikin shi. Ka san daɗi zaka ji. Sai ka je JS kuma a primary ba a bada ID card.
Haka ina ganin wannan mun ɗan yi nisa kaɗan a JSS 1, tun da ƙarshen 1991 na je, 1996 ne, ƙarshen 96 ina ga lokacin kai ka gama sakandare ma na je sakandare.
To na gama.
Yauwa, to ni kuma, to wannan ID card ɗin an ba da shi ne ranar 21 ga watan February 97. Abin nan, to a lokacin aka yi issuing abin nan ID card ɗin. To, editor Naziru, bari mu je gurinka game da maudu'in mu na biyu, abin da ya shafi wato tattalin arzikin Tinubu, musamman abin da ya shafi kasafin kuɗi da aka gabatar, wanda dai za mu ga cewa kamar an yi latti, tun da lokacin Buhari ya yi ƙoƙarin dawo da kasafin kuɗi wajajen watan Satumba, watan 9 ake gabatarwa don a gama tsefe shi a kuma zartar da shi kafin ƙarshen shekara, ta yadda ana zuwa watan Janairu za a fara aiwatar da shi. Kuma wato in ba na manta ba, na san edita Jafar ya mana bayani cewa su kansu a gwamnati suna magana cewa bai wuce kashi 30% na kasafin kuɗin da ya wuce aka aiwatar ba. To kuma maimakon a ce an gabatar da wannan akan lokaci, sai ya zama an gabatar latti. To kaga a cikin wannan watan na January, idan 'yan majalisa suka dawo hutu, na san za a fara tattauna maganar. Kuma akwai alaƙa kai tsaye da tsakanin wannan kasafin kuɗin da maganar haraji. Ƙarin haraji da gwamnati ta ce za ta yi wanda aka yi tutsu, kaga already a cikin kasafin kuɗi sun saka wannan ƙarin harajin. Kuma 'yan majalisa suka sa hannu, kaga kenan kaman za a samu wani abu mai rikitarwa. Inda a doka kashi 7.5% ne harajin VAT, amma a kasafin kuɗi sun saka kashi 10. To ban san menene abubuwan da ka lura da su da za su ɗau hankali a lokacin, wato idan 'yan majalisun nan suka dawo, kuma menene kamar ra'ayinka ko kuma mahangarka a kansu. Muna jin magana, ina jin yarinya daga wani ɓangare, ban san ko
Wajen Nasiru ne, ina ga kamar yana jin program ne.
Ko gurin Nasiru ne? Nasiru, ko za ka yi muting?
Kamar network ɗin shi na
Ya yi muting mu, ina ga baya jin mu.
Okay, ya yi muting.
Eh, na yi muting ɗin shi. Na'am, ci gaba abin nan, editor.
Na'am, to gaskiya wannan shekara da aka shiga sabuwa da kuma batu da za shekara ce mai matuƙar muhimmanci ga Najeriya ta fuskar tattalin arziki da kuma harkar gudanar da mulki, kuma shekara ce mai matuƙar muhimmanci ga gwamnatin Tinubu, saboda duka sauye-sauyen da aka yi tun bayan hawansa zuwa yanzu, a fatan da ake da su da kuma abin da aka siyarwa da al'umma shine cewar a yi haƙuri. Alamu sun nuna cewar waɗannan sauye-sauye za su ɗau lokaci, za a ɗan ji ciki, amma kuma al'amura za su inganta nan ba da jimawa ba. To an shafa shekara ta 2004 an gama, mutane ba su gani a ƙasa ba. So yanzu kuma an yi sabon kasafin kuɗi, an ƙara yawansa, ba taɓa yin mai yawa irinsa ba a tarihin Najeriya. So yanzu fatan da ake, shi ma da ya je gabatarwa ya yi bayani cewar wannan kasafin kuɗi ne da zai sauya akala yadda abubuwa suke tafiya. To saboda haka kaga ta wannan fuska abu ne mai matuƙar muhimmanci. To amma abin da yake da akwai shine abubuwa biyu da kai magana, na batun kasafin kuɗin kansa da kuma harajin dokar haraji da aka kai kafin wannan kasafin kuɗi. A yanda gwamnati ta so, ya kamata a ce an gama batun dokar haraji tun kafin watan Disamba ya ƙare. To amma kuma haka bai faru ba saboda cikas ɗin da aka samu. To kaga ba a ma tattauna dokar bakanta, sannan kuma yanzu ga shiga kasafin kuɗi. Ana ganin cewar kamar waɗannan sauye-sauye na haraji da duk sun taka ɗan rawa wurin kawo tsaiko wurin gabatar da shi kansa kasafin ga majalisa. To amma kuma a ƙarshe, saboda haka bai kamata kuma, tun da duk da an samu wannan tsaiko, bai kamata kuma a ci gaba da jan kafa ba a gabatar da kasafin ba har a shiga sabuwar shekara. Don haka shugaban ƙasa ya bala ya je gabatar da shi, kuma yanzu gaba ɗaya kallo ya koma majalisa. Shi ya yi iya nasa, kallo ya koma majalisa. Saboda haka duk wanda yake da wani ta cewa can zai je ya ce. To ni abin da nake gani shine, a wannan kasafin kuɗi akwai abubuwa da yawa da suka taso wanda aka fito da su, kafafen yaɗa labarai suka yi rahotanni a kai daban-daban, waɗanda wasu su gaskiya sun ba da mamaki, wasu kuma suna da tada hankali, waɗanda ya kamata wasunsu kuma dama abubuwa ne da aka saba. Kawai dai an yi tunanin cewar shi Tinubu saboda ya zo da sauye-sauye, ya sauya can, ya sauya can, ya kawo can, ana ganin cewa a nan ma za a samu sauyi. Tunda idan wani sauyin ya taɓa talaka, ya kamata kuma wani sauyin shi kuma ya ɗan ba talaka ƙwarin gwiwa. Misali irin kasta kuɗaɗen da ake kashewa a gidajen gwamnati da wanda aka ware na motocin bulletproof da sauransu, kaga ya kamata a ce a lokacin sa an kawar da wayannan, saboda mutane, saboda halin rayuwar kuncin da ake ciki, mutane za su dan samu abin nan haka su ce eh, lallai abin nan da gaske yake. To wannan kenan. Sannan kuma baya ga wannan akwai kuma wasu kuɗaɗe da aka ware waɗanda mutane sun fara maganganu a kansu. Na baya-bayan nan da jaridu suka fito da kuma ƙungiyoyin masu zaman kansu suka yi magana a kai shine na biliyan 140 da wani abu da ko shida ne da aka ware, aka ce za ta tafi akan harkar biliyan 146 wacce aka ce za a bawa kamfanin da gwamnatin tarayya ta kafa na Ministry of Finance Incorporated, wanda za a bayar da shi domin a biya wani ɓangare na aikin jirgin ƙasa na cikin gari na Lagos wanda ake kira Lagos Green Line Metro Rail Phase 1. So wannan mutane da yawa sun ja hankalin, na ga wasu ƙungiyoyi na kudu yan suna cewar su a South South da South East babu wani rail project a wannan yankin, babu wani aikin jirgin ƙasa, amma kuma gashi an ɗauki kuɗin gwamnatin tarayya an tura su can. Akwai shahararren ɗan jaridan nan wanda shine shugaban hukumar Agora Policy, Waziri Ado, shi ma ya yi magana akan abin a column ɗinsa a This Day. A to wannan na ɗaya daga cikin ware kuɗaɗe da aka ware na wanda suke jan hankali, banda waɗanda muka yi maganar su a sati 2 da suka wuce lokacin da muka yi maganar kasafin kuɗi. To saboda haka kaga wannan yana da matuƙar muhimmanci, da kuma batun basussukan nan da aka yi magana a kansu wanda suna da alaƙa kuma da dokar haraji. But almuhimmu shine ita dokar harajin nan za a koma a tattauna ta. Matsalar da ni nake hangowa shine yanzu majalisa tana fuskantar abu biyu: ga budget wanda babban aiki ne a gabanta, saboda duka kwamiti sai an kirawo shugabannin hukumomi sun zo sun gabatar, sun yi bayanai, sun amsa tambayoyi. Sannan kuma ga batun wannan dokar wadda shi ma yana buƙatar kulawa ta musamman, hatta da nazari na masana na musamman kamar yadda aka ce a yi. To saboda haka a tare za su yi wannan abu biyu, ni na ganin kamar ba su da capacity, ba wai ba su da capacity ba, kamar lokacin ba zai ishe su ba, saboda shi budget ɗin nan ana buƙatar shi ma a yi cikin gaggawa tunda an riga an shiga sabuwar shekara tuni. Sannan ita kuma dokar harajin nan, kamar yadda dokar da aka sa da World Bank, Bankin Duniya, wanda su ne suka bada abin nan, ya kamata a ce dokar nan ta fara aiki ita ma a farkon Januwari. To gashi an shiga Januwari ba ta fara ba. Sannan kuma an alakanta ta da kasafin kuɗin. So saboda haka 'yan majalisa a lokaci biyu, a lokaci guda za su yi la'akari da waɗannan abubuwa masu mahimmanci guda biyu, ko kwa ɗaya za su yi sannan su zo su yi ɗaya?
Ka gane, abu ne mai matuƙar mahimmanci gaskiya.
Kuma ga ma rigingimin da suke tattare da dokar harajin nan, tun da kaga da yawa daga arewa da ma waɗansu ɓangarorin da suka san abin da suke sun yi tutsu cewa wannan abu ba zai taimake su ba.
Ko ƙungiyar dattawan arewa ta Northern Elders, kaga ai sun sake yin magana a jiya akan wannan abu.
Na ga gwamnatin Bauchi ta magantu, ita ma gwamnatin Kano ta yi.
Gwamnatin Kano da sauransu, kaga ana ta maganganu. To saboda haka, banda maganganun da aka yi a baya irin na su Borno da sauransu da suka yi magana. To saboda haka akwai ƙalubale sosai waɗanda idan ba a yi la'akari, idan ba a yi da gaske ba, alal haƙiƙa za su shafi wannan tsari mai matuƙar mahimmanci. Kuma kaga ɗaya daga cikin abin da aka yi da kafar yaɗa labarai ta Bloomberg da tana sharhi akan abubuwan da za a mai da hankali akai a wannan sabuwar shekara, da ta zo kan Najeriya, abin da ta yi magana shine batun karo da za a iya samu ko ake ƙoƙarin aka fara samu tsakanin ɓangaren gwamnati waɗanda su ne suke da kula da harkokin fiscal policy da kuma ɓangaren babban bankin Najeriya wanda shine yake kula da harkokin kuɗi da batun shawo kan hauhawar farashi. Saboda kaga batun da wannan kasafin kuɗi ya nuna na cewar za a yi, kaga ya nuna ƙarin kashe kuɗin gwamnati aƙalla a naira ya ƙaru da kashi 1/3 zai ƙaru a wannan shekara da muka shiga. Kuma kaga wannan sai suka ce wannan zai nuna babban ƙalubale ne ga shi babban bankin Najeriya wanda yake ƙoƙarin shawo kan hauhawar farashi. Kuma wannan hauhawar farashi shine babban bala'in ko abin da ya fi damun al'umma a Najeriya yanzu ta kowace fuska. To saboda haka sai wato wannan kaga su ne abubuwa da in ka kalle su zaka ga akwai babban ƙalubale a gaban gwamnati da kuma 'yan majalisa, sannan kuma da al'umma da ya kamata su kuma sa ido domin ganin cewar sun bi sahun yadda za a gudanar da waɗannan al'amura.
Haka, Edita Jafar, sai mu zo gurinka. Ban san kai yaya kake ganin lamura ba, amma na ji kamar akwai majiyoyin kama da suke cewa kundin kasafin ma fa ba a ba 'yan majalisar nan ba.
Wallahi akasari ba su gan shi ba. Akasarin kundin. Ai kamar dokar haraji ce, Bulama. Akwai wani da ke gaya mun, tsohon gwamna ne. Yake ce mun to ai dokar da ƙyar da maƙyarƙyata aka nemo ta ma. Ai da duk killace ta ake shi don kar gudun wannan abin shi suka aka makalkale ta sai da
ba sa so a tsefe ta.
Yawwa, so ake sai majalisa ta kai second reading. In aka je nan an san komai an wuce shi a tsarin majalisa. In dai aka je wannan karatu na biyun, to an shatale kenan, kusan an gama zancen. Da a ce majalisar abin nan, majalisar ƙasa, wato 'yan majalisu national, ya ake ce abin House of Representatives, da a ce wato sun zauna akan wannan dokar sun karanta ta, suka ce a tafi, to a wuce a tafi ai karatu na biyu, to an gama magana.
Amma edita, na ɗauka a sai ma a karatu na uku ne ma ake tsatsefewa, karatu na biyu ai shi ma kawai principles ɗin ake karanta.
No, ai bari ka jin aka zo karatun farko ne kawai za a faɗi sama sama. In aka faɗa
Na biyu ma haka ne, daga nan sai a tura kwamiti ba?
Eh, ai a na biyu kwamiti ake tura, ka fahimta?
Eh, daga na biyu kwamiti za a tura.
Yau a nan za su je su tattauna, amma duka formalities ne. In ana so a yi, in dai ya wuce wannan karatun dai aka saki aka karanta, to an gama. Shi saka ai majalisar a ƙasa, 'yan majalisu suka kafi ba za ma a karanta ba. Saboda sun san cewa aka karanta za a ce to shikenan a tafi a tura a kafa kwamiti ya je ya duba. To a wannan kwamitin a nan ake gama komai. Kusan ba yanda za ka zai wahala ka ga doka ta tafi inda ana so a yi fasinta, inda ta tsallake wannan aka yi saka reading ɗin nan, to an gama shatalewa. Da majalisar dattawa ta jajirce ba ta tsallakar da dokan ma ta kai inda take yanzu ba, su ma kaga kenan tarnaƙi guda biyu kenan. Amma yanzu babban tarnaƙi shine a majalisar ƙasa. Wannan abin nan majalisar tarayya kai. So kaga 'Yan majalisar tarayya a yanzu zancen da nake maka
House of Reps kenan.
House of Reps sun kafi, ba za su yadda ba. Da akwai wani ɗan majalisa da yake ce mun, ce wallahi wannan abun wato zai iya cin kujerar speaker kanshi idan ya ce sai ya abun nan. Shi yasa speaker shi ma ta lallami yake yi, ta bayan fage yake Yawwa, yana ta bayan fage yake zuwa, yana dan meeting da wasu, ya meeting da caucus na shiya shiya.
Kafa kafa.
Kwanaki ya yi meeting da caucus wato na shiya shiya kan yadda za a shawo kan al'amarin, sun nuna ba za su yadda ba. So yanzu budget ɗin yadda nake ji cewa wato za a jinkirta abin nan passing shi har sai an kai watakil zuwa February, domin a ga yadda za a shawo kan majalisa su yadda da dokar haraji. Ka fahimta? In suka gama yadda da dokar haraji, sai a zo a yi passing budget ɗin. Saboda yanzu in kai passing shi, ta za ka aiwatar da shi bayan an jingina shi? Akasarin abubuwan da aka jingina bisa wannan dokar, abin da za a matsa a jikin talakawa na haraji, ta nan za a zo a ce za a aiwatar da shi. To kaga wannan abu ne wato da abu ne yasa suka zama a suka yauwa da zai wahalar yiwuwa in dai 'yan majalisun tarayya suka kafe, suka tsaya a yanda suke, kuma gwamnoni ma suka tsaya a yanda suke, ka fahimta, suka nuna cewa ba su yaddan ba, ba su yaddan ba, to gaskiya dokar zai wahala ta wuce. Sai dai watakila shugaban ƙasa ya zo ya gyara kasafin kuɗin, tunda daman kasafin kuɗi a Najeriya duka ƙarya ce. Na tabbata Bulama, wallahi rabin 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 abin da aka yi kasafi da shi, in dai don aiwa talaka aiki ne Bulama, ba wai don jin daɗin su ba, ka fahimta, wallahi Bulama, na gaya maka, da ɗan taƙi na cikin wannan kasafin za ka iya yin aiki, za ka iya abin da, saboda dukkan abubuwan da za a gani dukkan ƙarerayi ne. Wasu kuma in an zo ɗiban kuɗin za a yi a zo a sace shi, ba wai talaka za a yi wa aiki da kuɗin ba. So wannan ni ina ganin wato 'yan majalisa matsayar da suka ɗauka ta dace, tunda abu ne sun ɗauki matsayar da ta yi daidai da ra'ayin al'ummarsu. Jama'a ba sa son wannan dokar. Shugabanci kamar yadda aka yi ba dole ba, ka fahimta, Tinubu ba da ƙarfi ya zo ya kwata ba, lallami ya bi jama'a suka zaɓe shi. Idan jama'a suka ce ba sa son abu, ko 'yan majalisa suka ce ba sa son wani abu, Tinubu ya tuna fa Bulama, in dan ta su Buhari ne da wanda ake kira cabal, wataƙila da ba shi ne shugaban ƙasa yanzu ba. Wannan gwamnonin da suka ce ba su yadda da ai wannan dokar harajin ba, Bulama, su 'yan rufa'i ne irinsu suka zo suka kafe, suka yi tsayin da suka wa Buhari tsiye, suka yi rashin kunya iri-iri Bulama, gwamnonin fa akan sai an ƙyale an tura mulki ya tafi kudu. Duka bayan arewa ne gwamnan wanda suka leading wannan abun, suka tabbatar ya faru, gwamnoni ne daga arewacin Najeriya.
Kuma da aka zo zaɓen ma kaga kashi 60 ɗin ƙuri'a sa ai daga arewa ta fito.
Daga arewa ta fito. So
kuma Lagos ɗin nan da yake so ya yi wa gata, ai ya ma ci zaɓe ne a nan a Lagos ɗin?
Ko a Lagos bai ci ba.
To, amma yanzu ba su yake nema ya yi wa gata da VAT ɗin ba?
Abun wato gaskiya abun nan a salon mulki ba a haka. Idan jama'a suka nuna ga abin da suke so, ka bi nan, kai haƙuri, tunda ka samu wani ka janye tallafin mai, kaga kallon kangin da ake, wahalar da ake fama da
ita. Wutar lantarki.
Bulama, wallahi kullum cikin matsaloli muke ciki Bulama, dangi da ake cikin kangi da 'yan uwa da abokan arziki Bulama. In kai kana ganin ka tsallake, wallahi wallahi gobarar tana nan tana cin danginka.
Haka ne, haka ne.
Mutanen da Bulama wanda wallahi sai ka gani ya yi shekara da shekaru mai kunya Bulama, ya zama yanzu baya kunyar roƙo, wanda baya roƙo yanzu yana roƙo saboda tsananin ƙangi, kuma shugabanni ba a damu ba. Ka gane, ana wannan ƙangin ana so a saka wata fitinar wani ƙangin. Mai janye tallafin mai ya haifar da za ka yi tunanin ƙara kuɗin haraji? In an ƙara kuɗin, me za in an tara kuɗin, me ake da shi, me talaka yake gani? Yau da a ce muna ganin abubuwa da yawa Bulama.
Na alheri.
Na alheri.
Ba wanda zai ce me yasa.
Ba wanda zai ce me yasa.
Haka.
Amma kullum kullum lokacin kakar abu an yi girbi, Bulama, amma abu buhun shinkafa, buhun masara, buhun dawa, Bulama, kaɗan yake ɗan motsawa. Ya tsaya koge zau baya yi.
Haka.
Wanda a lokacin ne za a ga farashi ya yi ƙasa, ya karye. Amma har yanzu za a gani irin abu tsadar ta yi yawa, Bulama.
To Allah ya sa mu dace. Bari mu je gurin Nasiru. Nasiru, ban san ko kana nan ba, bidiyon ka ya tsaya kuma dai kana mute. In kana nan da Allah ka dan buɗe. Edita, kafin Nasiru ya buɗe, bari in ɗaura daga inda ka tsaya. Dan ni a kasafin kuɗin abin da nake gani shine shugaban ƙasa ya alkawari cewa za a samu sauƙin rayuwa a 2025. Mataimakin shugaban ƙasa, na ga wata maganarsa ana cewa ya ce za a yi murmushi, 'yan Najeriya za su yi murmushi a 2025. To daidai lokacin da ake wannan kuma kasafin kuɗi yana nuna ƙara haraji za su yi. A cikin wannan bala'in da ake kai kuma za a ƙara haraji. Sannan wannan wato ƙididdigar da edita Naziru ya hakaito, su kuma suna nuna saboda ƙaruwar kashe kuɗin gwamnati, wato farashi ƙara hawa-hawa zai. To ta ina za a yi murmushin kenan? Ta ina za a samu sauƙin? Kaga za ka iya cewa akwai cin karo na kai tsaye tsakanin abin da shugabanni suke faɗa da bakinsu da kuma abin da shirinsu yake nunawa, tsare-tsaren da suke yake nunawa. Tunda in ka ce za a yi murmushi, idan ka ce za a samu sauƙi, sai kuma kasafin kuɗin ka ya zo ya nuna za a ƙara haraji, kasafin kuɗin ka ya zo ya nuna haraji zai ƙara, wato farashi zai ƙara hawa-hawa, to ta ina kenan shi talakan zai samu sauƙi? Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, edita, wancan makon na ɗan taɓo wannan maganar, kuma wannan makon sai na yi magana da waɗansu masana wanda ba sai na shiga deep into abin nan ɗin ba. Wancan shekarar gwamnati ta yi lissafin kowane naira ɗaya a matsayin dala ɗaya a matsayin naira 800 ne a bajet ɗinta. Amma daga ƙarshe, Nasiru, sai muka ƙare da 670, wataran har da 90, bayan a bajet an saka 800 ne. Har yanzu kana mute.
Baka cire shi daga mute ba ne, Bulama, ko?
Bai fita dai daga mute ba, yawa yanzu ka fita.
Nasiru, wani program ka ji ne?
Kai ka cire ni.
Eh, ni na cire.
Shi ya cire ni.
Eh, tunda na ga baka iya ba dole Nasiru. To 800 da 800 suka yi ƙididdiga suka sa a budget kowane dala ɗaya, sai dala ta ƙare a 670 da wani abu ko? To a bana kuma sai suka saka su da kansu a ƙididdigarsu sun saka dala ɗaya naira 1,400. To a wancan makon sai muke cewa in da ƙididdigar ka ce 800 ta ƙare a 600 ko da 700 da 690. Yanzu kuma ka ce 1,400, amma ka ce za ka ɗauko da farashin ne. To wallahi Nasiru, akwai masanan da suke cewa naira a 2025 sai ta kai dala ɗaya sai ta kai naira 2,400. Kuma wato da na ga ƙididdigar gwamnati sai na bi ina ta karantawa, su masana abin da suke cewa gwamnati tana cewa za ta rage farashin dala, amma suka ce in ka duba gaba ɗaya factors ɗin, likelihood ɗin shine dala ƙara tashi Da ake.
Ba wani mataki da aka ɗauka.
To kaga kenan in yanzu gwamnati ta zo ta ce to na mai da shi 1,400 daga 800 inda kuwa kare a 690, to yanzu ina suka kai mu? Kuma a hakan sun zo suna cewa za a samu sauƙi. Kuma sauƙin nan, kasan 'yan siyasa masu wayo sai su ce za ku samu sauƙi ne nan da shekara 5, nan da shekara 3. Su cewa suke a cikin banan nan, kaga banan da 'yan watanni za mu gane maganar tasa haka take ko ba haka take ba. Kaga
To ai kaga ta ma riga ta fara January da 1,500 ta fara wani abu. Da 1,500 da wani abu ta fara sabuwar shekara. Tun kan
Ko sabuwar shekara yanzu in na je black market zan same ta 1,500 in zan saya dala.
A wai ana maganar a system ɗin CBN ake magana.
Na ji a official rate
ne an zo budget.
A ba an ce babu yanzu, babu abin nan na black market ba, babu na duk.
Akwai mana, ba kwanan nan aka fito da sabon abin nan ba, autonomous Abin nan ba kwanan aka fito da shi a CBN.
Kaga
Shi ne ma abin da ya sa farashi ya ɗan sauko ai.
Ci gaban da ya samu, ya mayar da exchange rate ya koma guda ɗaya bai ɗaya. Ko ba haka ba? Babu.
To Nasiru, bari mu koma gurin ka, gayya kake ganin abubuwan nan, duk da yake kai Nasiru an ce gaba ɗaya Freedom da kai da Aminu Bello ku kaɗai ne tsarin tattalin arzikin Tinubu bai taɓa aljihunku ba.
Gaskiya bai taɓa Nasiru ba.
Duk lokacin da ka kira Nasiru ta WhatsApp yanzu, duk wanda ka kira a Najeriya yana kashe data, shi Nasiru baya kashe data.
Ai ba ƙara kuɗin data ba, za a ƙara dai, za a ƙara su ma data, an ce za a ƙara 100%.
Eh, ai sun ce ma wai za su mai da shi kamar wutar lantarki in dai ba a ƙara musu farashi ba. Nasiru, ya kake gani kai?
Ni Bulama, gaskiya yadda nake kallon tsarin nan, ba na ganin sa a matsayin wani sabon abu. Domin tunda shugaba Tinubu ya shigo, kamun ludayinsa na farko ya nuna cewa babu tausasawa a cikin al'amuransa. Babu la'akari da halin da talaka ke ciki a cikin al'amuransa. Ma'ana da ni abin da na fuskanta daga kamun ludayinsa, babu talaka a cikin lissafinsa. Dalili na farko, yana hawa ya cire tallaf. Ranar da ya fara magana da 'yan Najeriya na cewa na gode da kuka zaɓe ni, ranar ya rage, ya cire musu tallafin man fetur.
Ya ce ga goron
kaga kuma a daidai wannan lokacin ko wata
Ya ce ga goron albishir ɗin zaɓata da kuka yi.
Kuɗin makaranta.
Na.
Yawwa, aka ƙara kuɗin makaranta. Ɗaliban jami'a suka riƙa ajiyewa saboda ba za su iya biya ba. Kai ma sai da aka zo da kai da Jafar aka kuka riƙa tallafa wa ɗalibai saboda sun zo final year, ga wannan ƙarin kuɗin tsababa ba za su iya biya ba. Sai da aka koma bara, ƙaruwar bara ta ƙaru. Banda wannan kuma Bulama, kayan abinci ya ringa tashi, ya ringa tashi, ya ringa tashi, har sai da ya kai inda ba a taɓa yin mafarkin zai kai ba. To duk da haka bana muna ganin abubuwa za su gyaru kamar yadda ake faɗa, sai ya fito ƙarara yake cewa bai yi nadamar ɗaukar waɗancan mugayen matakan da suka jefa talakan da ya zaɓe shi cikin masifa ba. To mutumin da i waɗancan, i ɗauki waɗancan ai abubuwan, kuma ya dawo ice bai yi na ike gaya muku cewa bai yi nadama ba, to ta ya kake tsammanin wani kasafin kuɗinsa ko wani tsarin tattalin arzikinsa zai yi muku, zai yi wa talaka daɗi? Wani abu kuma da nake gani Bulama, dama can kamar yadda ake gaya mana, muke ganin kamar ko maganganu ne marasa tushe, cewa kamar shugaba Tinubu yana da wata ajanda da ba a sani ba a kan Legas, da kuma waɗansu maganganu na ɗayantakan Najeriya da ake alakanta shi da su su ma a baya, wanda ni ban tabbatar ba tunda ban ji murya da kansa ya faɗa ba. To amma sai ka kalli yanayin da ake ciki yanzu, sai ka ce anya kuwa biri bai yi kama da mutum ba. Tunda na farko ai kana sakayya ne ga mutanen da suka zaɓe ka. Da haka abin da ya fi dacewa sai a zo arewa maso yamma misali, tunda nan aka fi bashi ƙuri'u fiye da ko'ina a cikin Najeriya. Amma yanzu ka kalli a mulkin shugaba Tinubu wani hali yankin arewa maso yamma yake ciki. To idan kuma ka ajiye wannan, sai ka dawo kan maganar dokar haraji. Wa take so ta daɗaɗawa? Kowa ya gani ƙararra Legas ne. Sannan sai ka zo kuma ka kalli wancan kuɗin masu tashin hankali. Eh?
Na ɗan yi ma gyara ne, kaman arewa ta tsakiya ta fi kowa a yawan ƙuri'un ina ga da suka samu, ko a yawan gwamnoni ne da suka samu na arewa ta tsakiya ya fi, ko a ƙuri'u wani abu
ne. Ni dai na san yawan ƙuri'u.
Gwamnoni, amma kaga arewa
sai dai yawan alƙalima ne. In dai ƙuri'u ne zunzurutun ƙuri'u, amma na san ɗan adam ai tara ike bai cika 10 ba, maybe in muka sake dubawa, amma dai yawan ƙuri'u ni ina tsammanin
Ina ga yawan gwamnoni ne ina ga nake confusing shi wataƙila. Mu ci gaba.
Yawan arewa ta tsakiya ɗin ba abin ma.
Subhanallah. Datan Nasiru, ka san na ce baya kashe data, to ta ƙare.
Ta ƙare. Ko mun yi Starlink fa. Starlink ɗin nan. Mun yi da sa Starlink. Nasiru ce Starlink ɗin nan. Ya kamata ya sa
Ba babban jami'i ba ne kaman barista Abba Hikima, shi kaga babban lauya ne, shi yasa shi kwa Nasiru ma'aikaci ne. Bawan Allah. Eh.
To edita, kiran dai da za mu yi wa gwamnati shine cewa lalle lalle in dai suna son Najeriya ta samu ci gaba, a samu zaman lafiya, a samu ɗorewar arziki, to kamata ya lalle su yi ƙoƙarin duk abin da za su yi su rage wa mutane wahalar rayuwar da ake ciki. Mun sha faɗa, mun maimaita, a yanzu wanda yake iya cin abinci sau biyu a Najeriya ya ƙoshi mai gata ne, ba maganan cin abinci sau uku ake ba. Akwai wani da muke magana, na taɓa maganar a nan, ya ce gidan wanshi ya je, wan ya kawo masa shinkafa da wake suka ci, sai yake cewa kai, amma shinkafa da waken nan ta yi daɗi. Sai wan ya fara masa ashar. Ya ce, ah, me ya faru? Ya ce wai kai har shinkafa da wake ce za ta ma daɗi ni? Ya ce wallahi tun da aka aiwatar da manufofin Tinubu ba a ƙara miya a gidan ba. Duk abin da aka dafa sai dai a daka yaji a ci da shi. Kuma waɗanda suke irin wannan halin suna da yawa, waɗanda suke da 'ya'yan da sun kasa aurar da su suna da yawa, waɗanda suke so su yi aure an aure ya gagare su suna da yawa, wanda abincin cikin da za su ba matansu da 'ya'yansu ya gagare su suna da yawa, ba wai don komai ba, don manufofin da ita gwamnatin tashi ta kawo.
Haka.
To kuma a halin nan yanzu su zo suna cewa za su ƙara haraji. A cikin halin nan suna ƙoƙarin su rage kuɗin da ake ba jihohin arewa don a maida wannan kuɗaɗen Lagos. A gaskiya ba su nemi cewa a zauna lafiya a Najeriya ba, ba su nemi cewa sauran ɓangarorin Najeriya su samu ci gaba na tattalin arziki da ɗorewar wato zaman lafiya kamar yadda ake gani a sauran gurare a Najeriya da kuma sauran ƙasashen duniya ba. Nasiru, da yake ka ɗan fita ne sai na fara magana kafin ka dawo, ban san ko da wani abu da ka so ka gintse da shi ba.
Eh, na tangarɗan na'ura na samu, direwa nake so na ni fahimta ta. Abin da nake nufi, kaga duk mutumin da ga inda aka bashi ƙuri'u Lagos ma, a wannan program ɗin yau mun faɗi cewa ba su ma ba shi ya samu rinjaye a Lagos ba. To amma kuma yanzu duk ayyukan zaka ga cewa waccan dai ajandar da aka riƙa zargi ta Lagos kamar ita ce, domin ga dokar haraji ƙasa ta fito ta nuna ba ta so, ya ce ba gudu ba ja da baya. Sannan kuma ga maganar waccan biliyan 140 da za a yi titin jirgin ƙasa na cikin gari kawai a birnin Lagos. Shi kansa kaga kan ma kamance ma da waccan hanyar ta Lagos zuwa Kalaba da aka sa mata kuɗi tsababa. To in ka kalli waɗannan abubuwan, to sai ka riƙa zargin anya biri bai yi kama da mutum ba, kuma anya a shugaba Tinubu yana kwaɗayin a 2027 ya ƙara dawowa gurin waɗannan yankunan, ya ƙara cewa zai ƙara cewa su ba shi. So ni da waɗannan abubuwan nake la'akari na ga cewa dama gaskiya ban sa rai da wani abin arziki a wannan kasafin kuɗin ba. Na haka ni koma ban ma yi nazarinsa sosai ba, domin na san cewa Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. So magana gaskiya gaskiya, tsarin tattalin arziki da kunshin kasafin kuɗi da ma kome, na san cewa inda baki karkata nan ne yawu zai zuba. Wannan shine fahimta ta kawai.
To Allah ya sauke. Edita Naziru da Jafar kun fi ni bibiyar lamura. Edita Jafar, ina ga hanyar nan ta Kalaba da aka ce za a yi tiriliyan 14 ne ake magana ko 17 ne ne?
Kamar 14 ne ina ko?
14. To kuma yanzu ana maganan metro ne ta Lagos kake maganan biliyan 140?
Eh, shi abin nan jirgin ƙasa ne na cikin gari ba mai Eh.
zirga metro. To edita Jafar, edita Naziru, kai har da kai Nasiru, akwai babban aiki guda ɗaya na Tinubu a arewacin Najeriya? Wani ƙudurin aiki babba guda ɗaya da suka yi, kamar misali Buhari na layin dogo da ba a yi ba, ko alkawarin wutar Mambila, ko alkawarin yashe kogi ne zuwa ina ne, ko alkawarin ma hanya a ce za a yi hanya daga Abuja zuwa Kano ko zuwa Maiduguri. Akwai babban aiki? Duka waɗannan alkawura ne, ba wanda Buhari ya cika a cikinsu. Amma tambayar da nake, akwai koda na alkawari ne wani babban aiki a arewa?
A yanzu babban aiki dai.
Akwai abin nan Lagos
Sokoto.
Menene Sokoto ake ce mishi ne akwai wani suna, kama akwai wani suna da
Sokoto Kalaba. Sokoto Kalaba ne ko?
Eh, Sokoto something, wani abin nan titi da za a yi ba, wanda aka yi aka fito da shi sakamakon korafe-korafen da aka yi akan Lagos Calabar ɗin nan.
Sai aka fito da wannan na Sokoto ɗin, wanda shi ma aka ce sabo ne za a yi shi, babu shi, wanda zai haɗa tun daga Lagos ina ga har zuwa Sokoto ta baya duka sabo shi ma.
Ai kuma ban gane ta.
Eh to, ta baya abinda nake nufi ta baya yanzu ta gaba ai shine inda aka saba bi ka biyo hanyoyin da ake.
Ni in ka ce min Lagos Calabar, In aka yi ma kuka Lagos Calabar, sai ka ce kana so ka yi wani arewa, to sai ka yi Sokoto Adamawa ko ka yi Sokoto Borno.
Wannan sabo ne za a yi shi.
Amma kuma ka ce Lagos Sokoto.
Badagiri zai je, ina ga shine ko? Super highway.
Eh, Badagiri, Sokoto Badagiri, eh shine.
Ina zai je to? Ga amin jihohin da zai bi daga Sokoto, ina zai shiga?
A dai Iko zai dire dai.
Eh, zai bi, zai fita ta, ina ga zai ratsa ta Niger, Kwara, ya shiga ta ina ne haka dai, jihohin dai suna da yawa. Akwai wasu ma da suka yi korafi ko gwamnati suka ce su ba zai fita cikin su
Nazir, ni tambayar da Bula mai ma wata tambaya ne kamar baka bashi amsa ba. Ya ce maka me yasa duk waɗannan manyan titunan sai dai a ce Lagos kaza ko Sokoto Lagos, Calabar
Ina ga saboda ai ana haɗa ɓangarorin ƙasar ne guda biyu, kudu da arewa ko?
Ana haɗa ne Lagos da sauran ɓangarori.
Lagos sai kawai Arewa, ai kudu. Lagos sai kawai kudu, me yasa ba za a ce in Kano Onitsha ba ko Sokoto Onitsha?
Ni ba jami'in gwamnati ba ne ba, ina bayani ne daidai da abin da na fahimta.
Wato an kai shi kwana, wai ni ba jami'in gwamnati ba.
To lokacin mu da yayi, edita, ba mu shiga arewa ina mafita ba, da za ka ba mu minti 15 sai mu shiga arewa ina mafita.
Gaskiya abin nan ya kamata wasu abubuwan a riƙa duba a gani, ga fahimta. Ba Lagos ta girma ita a iya yanzu, wato sai dai ta kamata ta gode wa Allah, babu abin da ba Najeriya ba ta mata ba. Babu abin da ba ta cika ta batse, ko a haka ka ƙyale ta za ta iya tsaya da kafarta. Ƙarfin economy Lagos, akwai ƙasashe na Turai da ƙananan ƙasashe na Turai da Lagos, economy Lagos ya fi nasu. So in ka ɗauki Lagos ita kaɗai, Lagos ƙasa ce mai zaman kanta. In ka ɗauki, in za ka duba abin nan bisa doron ko bisa jadawalin wato ƙarfin tattalin arzikin wato jihar. So yanzu Najeriya tana buƙatar ta gina wasu jihohin irin Lagos. Ka fahimta? A kudu maso yammacin Najeriya tana da Eko. Kamata a ce yanzu shi shugaba Tinubu, a inda wato 'yan Najeriya su fitina shi, inda zai daure a ce ya je ya samu Port Harcourt, sorry, ya samu Port Harcourt a abin a South South, ya samu wato Enugu a South East, wato kudu maso a gabas. Sannan ya zo a North East, watakila a ɗauki ko Maiduguri ko Bauchi ko dai wata jihar, ita ma a maida ita ma irin Lagos ɗin. A arewa a zuwa ɗauki Kano, ba zan ce ko Kaduna ba, a ɗauki Kano a mayar da ita irin Lagos, tunda Kano tana da duka alamu da suka shafi shigen na Lagos.
Tana da shika-shikai.
Akwai potentials ɗin. So duka irin waɗannan abubuwan ya kamata a ce an yi.
Kada ta an alamu ne, ai Jigawa ta fi kama da Lagos, ita ce mai boda. Kano da ba ta da boda da kowace ƙasa ka ce ta alamun Lagos.
A ina nufin
A to a ce Yobe. To a ce Yobe misali. Ko ya
Ai Yobe ba
Da na tsallake Yobe a North East, ban ce Yobe ba.
Wato ko Enugu da Port Harcourt, ni sai in ga in so ake a ciyar da ƙasar gaba, maimakon a duba Enugu da Port Harcourt sai a duba jihohin da ba su kai Enugu da Port Harcourt ba.
Kamar a duba Ebonyi.
Bulama a ɗaga wanda ke ai da mai kamar mai kama kan kota. Sai ka nemi yawa za ka yi kota da sai ka neme shi kai kota da shi, Bulama. Ka fahimta? Inda a ce misali lokacin da aka yi capital na Jigawa State a lokacin sojoji, da Haɗeja aka kai shi, wataƙila yanzu da Haɗeja in ka kalle ta, wataƙila ta kai girman da ta kai. Amma yanzu Dutse struggling take. Ka fahimta? Za ga har yanzu Dutse is silent, ka gane abun.
Ni gaskiya ba guraren su Dutse dama su Babur nake kallo, inda za a ga akwai manyan gurare Waɗanda ba wani amfani ake da su ba, kamar kasuwar shanun nan ta Jigawa da sauransu. Ina ga kamar in gwamnati ta yi tallafi, musamman da yake a bodan Nijar take, za ta iya yin wani abu na kirki. Wani abu da muka yi magana a baya, Borno State, in ka duba wannan bodar ta Lake Chad, guri ne da za a iya samun arziki sosai da za a kula da tsaro a kuma zuba arziki a tallafawa gurin. Amma gaskiya wato a yi ta zuba wa kogi ruwa ta hanyar kaiwa Lagos abubuwa, ana kashe sauran Yawwa, ana ta ciko a tudu.
A tudu.
To kaga daga ƙarshe mai cikon ma fa in ya zo in yayi wasa, gidan shi zai koma rami. In ka kashe dukkan Najeriya ka raya Lagos, Lagos fa ita kanta ba za ta rayu ba. Saboda haka wato kuma babban kira 'yan majalisunmu ne, edita, yadda suka fara tsayawa tsayuwar daka cewa wannan garan bawul ɗin na wato na haraji, musamman ɓangaren da zai cutar da arewa ya raya Lagos, ba su yarda da shi ba. To lalle ne in suka shiga shekaran nan, duk wani tirzawa da murza gashin baki da fadar shugaban ƙasa zai yi, su yi tsayuwar gwaman jaki su ce ba su yarda ba. Da abin da za su yi su ce ba su yarda ba, kuma mu muna tare da su 100%. Gwamnoni, in ka kula yanzu gwamnan Kano ne da na Bauchi suke magana, gwamnonin APC, gwamnan Borno ya yi magana, na APC ne. Sauran
Yawwa,
sauran gwamnonin arewa su ma kamata ya su fito a ji bakinsu akan maganan nan. Sannan kuma gwamnonin nan ba ma magana su yi magana ɗaiɗaiku ba ne, magana ce ta su zo gaba ɗaya ƙarƙashin Northern Governors Forum, ina ga ƙarƙashin Inuwa Yahaya ne na Gombe ko, su sake fito da matsayarsu a sabuwar shekarar nan cewa ba su fa yadda da wannan garan bawul ɗin harajin, musamman abin da ya shafi VAT nan ba. Sannan kuma in suna tare da talaka, lalle ne su fito su nuna wa, su gaya wa gwamnatin tarayya ba mu yadda da ƙarin VAT nan ba. Idan kuma suka ƙi yin wannan, Allah ya kai mu 2027.
In Najeriya suna da zuciya ba?
'Yan Najeriya suna da zuciya, Nasiru, ai an ga yadda aka yi da Jonathan.
To amma abin da nake nuna maka, Bulama, wani lokacin sai kaga in lokacin zaɓen ya gabato, sai a zo duk a mantar da mu da wannan masifar da aka muke ganin mun shiga, a zo a ba mu taliya ko a ba mu ɗan abin da bai kai ya kawo ba, shikenan a rufe bakunan mu. Ni wannan shine fargaba ta.
Naziru fa yana magana, idan yanzu ka ga wanda baka san, wanda ka san shi da ka gan shi a wani gari daban, ba za ka iya gane shi ba.
Yi mana. Wallahi.
To wanda gwamnati ta sa ake ƙirga kashin haƙarƙarin shi, shi za a mantar lokacin zaɓe? Yunwa tashi, yunwa cikin nashi za a mantar da shi? Za a iya mantar da shi, amma abincin da mutane za su ci ne, da makarantar da 'ya'yansu za su, da asibiti ya gane su.
Ka gane, wato Bulama, abin da ni ban san me yake damun mutane in suka hau mulki ba. Ka gane, wani zubin APC tana da wani mentality na cin zaɓe. Wato tana relying so much on, wato tana dogaro sosai akan factor na cewa ita ce akan mulki, ƙarfin mulki, Bulama. Tana da 'yan sanda, tana da sojoji, tana da INEC, tana duk wani abu da kake tunani. Abinda wato suke mantawa, Bulama, kaga zaɓe banzan abu ne. In guguwa ta zo, ita guguwa wanda kai ɗan sandan da ka tura ya je
Shi ma abin yari ba zai iya sha kiɗa.
Zai je in wata ne zai riƙa buga bindiga, in an gama zaɓe yana tsalle an kada kai. Haka aka yi lokacin
Edita, da kace sun manta, sun manta ne, ai sun manta cewa PDP tana da duka waɗannan abubuwan
ita guguwa, yau guguwa in ta zo, guguwa shi sa duk abin da zaka guji ka tare kar ai guguwa. A wannan lokacin ne, Bulama, kafin zaɓe, irin kafin ma a fara ma hidimar zaɓe ake yi, Bulama.
Ai na edita, idan hankalin mutane ya juya da gare ka, ai abin kirki ba za a kalle ka ba.
Yawwa. Ka gane, in kana gudun guguwa, irin tun da wuri za ka fara shirya mata. Ba karkai tunanin kana da 'yan sanda duk za, wallahi dukkan su za su iya juya baya. Ma'aikacin INEC suna gani fa lokacin da idan mu ya rufe kan Buhari, Bulama. Wallahi ko so nawa zaka je ka dangwala ƙuri'a, ba wani ɗan INEC da zai tsayar da kai. Ba wani overvoting ko wani haka aka riƙa rungudawa sai an ƙirga mata. Saboda
yana lokacin Jonathan, Nasiru, kuɗin da suka bayar ma ba hana masu kuɗin ma aka yi fitowa daga gida ba. Za ka iya kawo taliyar yara ran.
Ai za ka taliyar ne kafin zaɓe, yara su tare motar su ƙwace taliyar.
Wallahi akwai danja.
In garin zaɓe me za ka raba?
So wannan satar amsa muke ba su. Ka fahimta, Bulama? Tashi su kyautata wa
Kuma edita, 2027 fa aka ci gaba da halin nan, ba guguwa za a yi ba, tsunami za a yi.
Talaka fa da kake masa duk ko ya ƙi ko ya so sai kayi abu. Yana da rana fa.
Haka.
Yana da rana, sarkin yawa ya fi
Ni dai fata na Bulama, fata na Jafar.
ran da aka yi Gane?
Babban fata na ga 'yan Najeriya.
Akan ɗan siyasa za a gani it will be difficult ya sha.
Ni babban fata na a wannan gabar da muka ɗauko wannan magana ga 'yan Najeriya 'yan uwanmu, mu tuna cewa Allah ya bamu dama a hannunmu.
To Allah ya
Duk wani ɗan takara in yi takara shekara 2 zai yi, a shekara 4 zai yi sau biyu. Idan ya shekara hudun farko, to yana da dama ya ƙara dawowa gurin mu ƙara masa ta huɗu. To duk wanda bai yi abin kirki ba, duk wanda muka ga cewa bai mana yadda ya kamata ba, to dama ce a hannunmu mu canza shi, mu kawo shi ma mu gwada shi shekara 4. Idan wallahi azim muka yi na ɗaya, ya zo ya ga shekara 4 ya ƙara neman wata hudun ba a bashi dama ba. Wani ma izo shi ma bai yi abin da ya dace ba, an ƙara tsaye da shi a shekara 4. Wallahi azim in aka yi uku a jere sai an canza. To amma idan mu ya rufe kawai, mu kawai siyasa muke kallo, ba ma kallo ci gaban mu, ba ma kallon wasu ƙasashen da suka samu ci gaba ta hanyar wannan tsarin na demokuraɗiyya, kuma gashi sun zauna lafiya. Sai ka ga cewa kullum muna ƙara jefa kanmu cikin rami ne. Allah ya ganar da mu. Ba wani ake wa kamfen ba, amma magana ce ta duk wanda bai yi abin kirki ba, ka kautar da shi da hanyar damar da Allah ya baka ta zaɓe. Lokacin zaɓe ka nuna mata cewa lokacin yana mulki shi yake da dama a hannunsa, lokacin zaɓe kai kuma kake da dama a hannunka. To ka yi ya yi amfani da damarsa, kai ma yi amfani da taka, shi kenan fa, babu wata matsala, babu wani tashin hankali.
To Allah ya sa mu dace. Dole mu gintse, lokaci yayi. Abin nan da muka yi maganar mahaifanmu, sai na ga da yawa suna comment akan iyayensu abin nan, kuma sai mu faɗaɗa addu'ar waɗanda duka masu sauraron mu na yanzu, masu kallon mu da wanda za su kalle mu a gaba, da ma wanda suka sauka bayan sun fara kallon shirin nan, waɗanda duk iyayensu suka rasu, muna fatan Allah ya gafarta musu, ya yafe musu.
Amin ya rabbal alamin.
Ba su aljanna madaukakiya.
Amin ya rabbal.
Da iyayensu a raye, muna fatan Allah ya wato ƙarfafa zumuncin da ke tsakaninsu, ya kuma ba su ikon kyautata wa iyayensu su samu aljannarsu ta hanyar su.
Amin ya rabbal.
Duk wanda yake da mahaifiya ko mahaifi a raye a yanzu, babbar dama ce, don akwai abokai da 'yan uwa da yawa waɗanda yanzu suna da damar da za su jiyar da mahaifiyarsu daɗi, amma sun samu hali mahaifiyar babu ita, ko sun samu hali mahaifin babu. Idan kai kana da hali, kuma hali ba sai kana da abin da ya fi ƙarfin abin da kai kake buƙata ba. Wato kyautata mahaifa ba abin da ya kai shi a gurin Allah wajen samun lada. Kai in ma buɗin kake nema, babu yadda za ka bar mahaifiyarka a cikin ƙangi kuma kai ka ce wai taka rayuwar Allah zai baka buɗi. Akwai da yawa a cikinmu da zaka ga za su iya dafa shinkafa da kaza a gidansu su ci, amma mamarsu tana fama da three alive. Miyar abin nan, tuwon dawa da miyar kuka da wake, three alive kenan. To kaga in muka yi irin wannan ba mu yi amfani da damar ba, kuma ina ga kamar akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna hasarar wanda ya rayu da mahaifan shi amma bai yi abin da ya samu aljanna ta gargashin su ba. To kaga sai mu yi ƙoƙari in suna raye mu kyautata musu domin mu samu aljannar mu. Edita, da muke magana mutuwan nan sai na tuna da Salman, wani tare muka fara BUK, ko da yake a gaban mu yake, amma kafin mu gama ya rasu.
Naji.
Mutumin Bauchi ne, wato mutumin kirki ne na gaske. Mutanen Bauchi mutanen kirki ne sosai, edita. A jami'a ina jin in ban da 'yan Kano ba garin da mutanen suka fi yawan abokai, na fi yawan abokai a cikin su irin mutanen Bauchi. Kuma ni dai ban san wani mutumin Bauchi mutumin banza ba. Daga makaranta Alkur'ani sai wato masu hidimar al'umma, sai wato waɗanda suka san ya kamata, mutane ne masu yakana, masu ƙoƙari. Kuma ina da abokai da yawa yanzu haka a cikinsu. Amma duk lokacin da muka yi waya da waninsu, kuma a cikin satin nan mun yi waya da abin nan Barista Muhammad Ilyas, abin nan mutumin Das ne, amma yana practicing a Bauchi, shi ma gaban mu yake a biyu yake, amma mutumin kirki ne sosai. To duk lokacin da na yi waya da mutumin Bauchi sai na tuna da Salman, wanda shi muna ci biyu ke ya rasu, amma saboda mutumin kirki ne na gaske.
Muna fatan Allah ya gafarta masa. Duk abokanmu da malamanmu da 'yan uwanmu da suka riga mu, Allah ya gafarta musu. Allah ya sa idan ta zo mu ma mu cika da kyau da imani. Allah ya sa ƙarshen mu da kyau. A madadin edita Jafar Jafar ɗin, shugaban gungun jaridun Daily Nigerian, da edita Naziru Mikael Abubakar, shi kuma tsohon shugaban Daily Trust kuma tsohon editan BBC a Najeriya, da Nasiru Salisu Zango, wanda manajan labarai ne da al'amuran yau da kullum. Wai Nadir aka rubuta ne ko Nasir a jikin sunan?
Wallahi garin sauri ne, sai yanzu ne ma na an
Ba wani garin sauri. Nadir sunan ka.
Akwai ya kamata mu yi
Canza ma sunan.
Nadiru.
A lokacin da na
Kafin ka yi da kake yin addu'o'in nan ba, ya kamata mu saka abinan rasuwar da aka yi ta Freedom Radio ta
Malam Shehu Dalhatu.
Alhaji Shehu Dalhatu ne ko?
Eh, ɗaya daga cikin directors ɗinmu ba na Freedom Radio.
To Allah
ya rasa mai wallahi, kuma mutumin kirki ne sosai wanda yake son jama'a da kuma son ci gaban al'umma, musamman tun da ya ɗan yi siyasa, to irin waɗannan abubuwan da suke faruwa suna damunsa sosai. To Allah da ya yi wa'adinsa, ya yi a birnin Madina, kuma a can aka binne shi.
Allah ya sa mu adalcin shi, Nasiru.
Amin ya rabbal alamin. Amin. Kaga ya rasu Juma'a.
Falala ce babba kuma ranar Juma'a.
Kuma bai fi minti 30 da yin bidiyo ba a cikin masallacin Madina. Ya yi selfie yake magana da wani abokinsa. Wallahi kuma bai fi awa ɗaya da wannan ba aka bayyana rasuwarsa.
Allah Allah ya gafarta.
Amin ya rabbal.
Ya samu darajar sallan nan da ake bayan ka san ka je Ka'aba ko masallacin Madina, ana gama kusan kowace sallah za a ce as-salatu alal amwati rahimahullah.
Ya gaskiya.
Allah ya karɓe shi, Allah ya sa mu a danshin shi, Allah ya sa mu ta zo mu da kyau da imani. A madadin Nasiru Salisu Zango ɗin wanda yau a Nadiru ya zo, Nadiru Zango, ni na ɗauka ma a Egypt suka canza ma suna saboda na ga kun yi zumunci sosai da 'yan Al'azhar kamar yadda ni ma na yi lokacin da nake zuwa Misra.
Wai Jafar, Jafar, me yasa wai Bulama bai rena ka ba kamar yadda ya rena ni? Baka gaya masa ni ba ne?
Da Jafar Jafar, shugaban gungun jaridun Daily Nigerian, ni Audu Bulama Bukarti da ake wa lakabi da Dodon Nasiru Zango ke cewa sai idan Allah ya kai mu mako mai zuwa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت ورحمت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله، والحمد لله رب العالمين.